Auna ayyukanmu mu ga mun shiga cikin masu takawan nan ko ba mu shiga ciki ba. Allah ya kira manyan siffofinsu ɗaiɗai kamar guda biyar. Ni na auna ayyukana da su, na auna itikadi na, imani na da Allah da su. Kai ka auna ka gani kana ciki ko baka ciki. Don Allah ya ce hudan lil muttaqina, lalle Qur'ani shiriya ne ga masu takawa. Sai ya ce alladhina, su ne waɗanda yu'minuna bil ghaibi, suke imani da abin da ya faku, wa yuqimuna salata, siffa na biyu suke tsaye da sallah. Na uku, wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga cikin abin da muka azurta su suke ciyarwa fi sabilillahi. A nan ayar Allah ya kira guda uku. A aya ta gaba Allah subhanahu wata'ala a sauran ayoyin Allah zai kira sauran sifofin. Na farko ya ce alladhina, su ne waɗanda yu'minuna bil ghaibi, suke imani da gaibi. Kalmar al-ghaib asali masdar ne a Larabci, tushen kalma din ne. Asali zai zama alladhina yu'minuna bi ghaibin ne, suna imani da abun da ya faku, ba su gan shi ba amma suna imani da shi. Akwai abun da idan su bai gani ba amma Allah ya faɗa sun yadda. Na mafi girman imani shine ka yi imani da gaibi, abun da idan ka bai gani ba. Shine yuqirruna bi kulli ma ghaba anhum alladhi akhbara Allahu azza wa jalla bihi. Duk abun da ya buya daga idan su ba su gani ba, in Allah ya ba da labari sun amince haka ne, ba za kokonto akai. Musamman idan ka duba arkanul iman, za ka ga mafiya yawan su gaibi ne. Rukunan imani za ka ga asalin su gaibi ne. Duba cikin hadisin Muslim, arkanul iman shine an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'min bil qadri khairihi wa sharrihi. Kaga imani da Allah, in mutum ba mai original imani ba ne, yana da wahala ya imani da abin da bai gani ba. In dai idan ka bai ga abin ba, yana da wahala ka yi imani da shi. Amma wani lokaci kana iya ba wa mutane amsa da hankali, kama abin da Turawa ke cewa wai believe is what seeing is believing kenan ko? Wato gani shine kaman imani da abu. Akwai wanda ya zo yana karantar da yara ƙanana akan wai abin da ka gani, whatever you see is what you believe in. Duk abin da ka gani shi ka imani da shi. Sai ya tambaye su, kuna gani na? Eh. Kuna ganin aji? Eh. Kuna ganin kaza? Eh. Kuna ganin blackboard? Eh. Kuna ganin kaza? Eh. Kuna ganin fan? Eh. Kuna ganin Allah? Suka ce a. Ya ce to babu Allah kenan, ai duk abin da baka ganin sa babu shi. Sai aka samu wani yaro dan ƙarami, sai tashi ya ce to shi ma zai tambaya. Sai ya tambaya ya ce kuna gani na? Eh. Kuna ganin aji? Eh. Kuna ganin malam? Eh. Kuna ganin hankalin malam? Suka ce eh. Ya ce to malam bai da hankali kenan. Tunda in dai sai abin da ka gani ne ka yadda akwai shi, to ina hankalin? Ban hankalinka, ban a hannu na an gani in baka. Idan kuwa ba za a gan shi a hannu ba, ashe babu shi. Ya ce in dai malam ba zai kawo hankalinsa a gani ba kenan malam bai da hankali. Ashe kenan imani yakan sa ka yi imani da abin da baka gani ba. Shi yasa wani lokaci ana ba da hujja da hankali. Misali na biyu da zan iya baka shine, yanzu muna iya karatun nan, bacci yana iya ɗaukan wani anan. Idan yayi bacci sai ya mafarki gashi nan a cikin jejin Falgore, yana cikin jeji, zakuna sun biyo shi, yana ta gudu, yana haki, ya je ya samu bishiya ya hau, suna ƙoƙarin kada bishiyar, yana ta haki, ya shiga uku, yana kuka. Mu muna wurin ba mu ga zakin ba, ba mu gan shi a jejin ba, kuma ba mu ji kukan da yake ba. Idan ya farka haka ya goge idon sa ce to alhamdulillah, saboda ya ga ba a jeji yake ba, sai ya murna ya ga babu zaki. Idan ya tashi ya ba mu labari, muna kare tashi. To fa kaga dan uwanka ne, abokinka a wurin ya tafi wata duniya a bacci, kai baka je ba, kuma ya tashi ya baka labari ka gaskata, kuma ka karyata Allah da ya gaya maka. Idan dai dan adam zai kwanta a wurin da muke ya ji mafarki ya ga abun da ba mu gani ba, kuma ya tashi mu amince, to ya dace mu gaskata Allah subhanahu wataala idan ya ba mu labarin abin da ba mu gani ba, tunda muna gaskata abokananmu da aminanmu. Yanzu sai in same ka in ce wallahi na yin farki marar daɗi, anguwar mu ɗaya, me ya faru? Na ce zakuna ne sun kai 500 suka kewaye anguwar, amma kai baka gani ba. In ka faɗa na gaya ma sai ka yi dariya, sai ka ce to Allah ya kiyaye, amma baka cewa ƙarya ne. Amma kai da kake mafarkin ai ka ga zakuna. To wannan duk menene? Ka fa gaskata mutum akan gaibi. Me zai sa ba za ka gaskata Allah subhanahu wataala ba? Ba mu ga Allah ba, amma mun yi imani akwai Allah subhanahu wataala, kuma imani na yaƙini, mun san akwai Allah. Babu wanda zai ce mana babu Allah mu yadda. Mun san akwai Allah. Don haka billah wa mala'ikati, mun yi imani da mala'ikun Allah. Duk abin da Allah ya sifata mala'iku ya shiga cikin gaibi. Allah yana da mala'iku da suke canjin aiki safiya da yammaci, yana da mala'ika irin Jibril da ke kawo wahayi, yana da irin mala'iku su Ridwan, yana da mala'iku irin su Mika'il, yana da mala'iku irin su Malakul Mauti da ya raba musu aiki. Duka sai mu amince da wannan.
Girman da Allah ya halicce su da shi sai mu amince. Irin mala'ika Jibril iya da girma. A daren Isra'i da Miraji manzon Allah ya ce mala'ika Jibril ya zo mini da cewa lahu sittu mi'a jina, iya da fuka-fuki 600, amma fuka-fuki ɗaya ya buɗe sai tara sansanin sama gaba ɗaya, ba a ganin rana gaba ɗayanta. Ƙwaya ɗaya ne a cikin 600, idan ya buɗe ba a iya ga sama, ko ina ya rufe ba za a ganta ba, ko ina kake. Amma 599 reserve ne. Mala'iku ba su cin abinci, kawai yusabbihuna laila wan nahara la yafturun, kuma ba sa saba umarnin Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Duk wannan gaibi ne, sai ka amince. Allah yana da mala'iku, ya raba musu aiki, ba mu gansu ba amma mun amince akwai mala'ikun Allah. Har ma muna addu'a muna fatan su ce amin akan addu'ar mu. Kar ka yadda kokonto ya shiga cikin imaninka da wannan. Shine sharaɗin farko, yu'minuna bil ghaibi. Kar wata ranka yi kokwanton mala'iku, Allah ya faɗa tabbas ne. Abokinmu ya yi mafarki a wurin da muke, ya ba mu labari, mun yadda ya ga abin da ba mu gani ba. Ta me zai sa ka karyata Allah? Me yasa za ka yi kokonto akan labarin da Allah ya baka, in dai abokinka a mafarki zai gaya maka abin da baka san da shi ba, kuma ka amince da ya gani, kuma kai kana wurin baka gani ba? Mun yi imani da takaddun Allah, Qur'ani na daga cikin su, da duk sauran al-kutub as-samawiyya da Allah ya saukar, su at-taura, su injila, su zabura, har su suhufi Ibrahim, da ba wanda Allah bai kira sunansa, mun amince da su gaba ɗaya. Wa rusulihi, da manzannin Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabin mu, hatta shi Allah bai kaddara mun gan shi ba, ya koma zuwa ga Allah gabanin mu mu zo duniya, amma mun amince da shi. Har muna ɗauki mu je masallacinsa mu yi sallah, har mukan je kabarinsa mu ce assalamu alaika ya rasulullah mu wuce. Duk mun amince da shi ne a wurin, amma an sa shi a wurin saboda shekara 1000 gabanin mu zo duniya, amma mun amince na wurin, kuma ba ma bukatan a buɗe a nuna mana, mun amince shi din ne a wurin, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine imani da manzannin Allah, har waɗanda Allah ma bai kira sunansu ba. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqasusum alayka. Akwai wanda Allah bai ma kira sunansu ba, duk mun amince Allah ya aiko su. Ya Allah, duk annabin da ka turo, ko baka gaya mana sunansa ba, mun yadda an turo shi. Haka mun imani da gobe kiyama, matakin kiyama tun daga kabari. Mun san akwai tambayan kabari, akwai mala'iku biyu da ke zuwa cikin kabari, almunkar wan nakir. Wannan ya tabbata a cikin sunna. Za su zo su yi tambaya, mun amince. Su ma tambaya four questions, answer all. Man rabbuka, ma dinuka, ma ilmuka, wa ma za taqulu fi hadha alladhi bu'itha fikum. Wannan tambayoyi huɗu kowa sai an marya ba da amsa, babu OBJ, dole sai ka amsa su ɗaya bayan ɗaya. Duk wannan mun amince. Wannan shine imani da gaibi. Idan ka bai gani ba, amma baka da kokonto haka ne. Mun amince bayan nan akwai filin kiyama, za a je a tsaya a filin kiyama, duk mun amince. Mun amince akwai aljanna, akwai wuta. Waɗannan su ne yu'minuna bil gaibi. Dukkaninsu an tara mu mun imani da su. Shi yasa Allah ya kira mana su a farkon Ali Imran, amana rasul arama ba laifi ya kawo iyakacin su.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
Jazakumullahu khaira. Waɗannan dole mu amince, shine cikan imani. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Sai me? La nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'ana. Wannan shine imani. Shi yasa yu'minuna bil ghaibi, waɗancan ababe duk da idan ka bai gani ba ka amince akwai su. Yanzu akwai ababe da dama a cikin kwamfuta da baka taba ganin su amma ka amince akwai. Yanzu aka je ka sayi CD sai a ce maka software ne, a ciki akwai software, amma ka yadda idan ka taba gani? Ka dai ga CD da yake ɗauke da software, amma ka taba ga software da idan ka? Baka zuwa kuma ka yi installing a system ya riƙa aiki, amma idan ka ya taba ganin software din? Bai gani ba, amma ka amince da shi. So kaga hatta a duniya akwai ababen da idan mu bai gani mun amince da su. Wata ran ma sai kai sai CD ka samu empty ne, sai ka sa ga ai ba komai, empty aka sayar maka, amma ka yadda da cewa a cikinsa akwai wani abu, kuma idon ka bai iya ganin hakikatan abin da ke cikinsa, amma ka yadda kuma ka saya. Kawai gidansa aka baka shine mai sidin da yake ciki. So dole mu imani da gaibi. Na daga cikin imani da gaibi shine mun amince da cewa asalin ilimin gaibi a wurin Allah subhanahu wata'ala yake, saboda ya kira akwai mafatihul gaibi guda biyar, dole mu tabbatar duka da Allah ne. Faddal aramma.
وعنده مفاتح الغيب لا
Waɗannan su ne mafatihul ghaibi guda biyar da ilimin su na wurin Allah. Inna Allaha indahu ilmus sa'a. Na farko, tashin kiyama, babu wanda yake da ranar da za a yi sai Allah. Hadithi ya ce Juma'a ce, amma wacce ba mu sani ba. Shine na farko. Wannan dole ka amince, ba wanda ya isa ya gaya maka kiyama, Allah ne kadai ya sani. Tunda annabin Allah ya koma zuwa ga Allah ya ce mana Juma'a ce, mun riƙe wani, amma wani date bai faɗa ba, don haka ba mu sani ba. Wa ya'lamu inda ilmu sa'a wa yunazzilul ghaitha, ko Allah shi yake saukar da ruwa. Wannan yana cikin mafatihul ghaib. Allah subhanahu wata'ala shi kadai yake iya saukar da ruwa, babu wanda ya sai saukar da ruwa sai Allah. Kuma Allah ne kadai ya san quantity ruwan da za a yi, kuma shi kadai ya san tasirin ruwa. Shin idan aka yi zai yi amfani ne ko zai barna? Idan zai amfani, tsirrai ne za su tsiro a ciki? Shi kadai ya san ina ruwan yake diga. Akwai wanda ya sa a duniya a yi ruwa a Abuja ya gaya maka duk inda ruwan ya diga, kuma ya gaya maka quantity da ya shiga cikin ƙasar, kuma ta inda ya shiga? Wannan duka na ilimin Allah ne. Babu wanda ya sai ya gaya maka hakikanin ina ya shiga. Wa ya'lamu ma fil arham, babu wanda ya san abun da ke cikin mahaifa sai Allah. Mafiya yawa kuskuren da muke sai mu ce ai ana scanning a faɗi namiji ko mace. Ai ba ce ai wa ya arifu ba. In an ce ya arifu shine yana sani. In nace araftu Muhammadan shine na san Muhammadu sunansa, amma ban san halinsa ba. Amma na ce alimtu Muhammadan, sai ne aiki da kalmar ya alamu, shine na san Muhammad daga farko har ƙarshe, na san ɗabi'unsa. Shi Allah bai ce ya arifu ma fil arham ba, sai ce ya alamu. Ashe ba wai al'amarin namiji ko mace ba ne, a'a, shi ya san wanda zai ke cikin cikin nan in ya fito duniya kwana nawa zai yi. Tun bai fito duniya ba ya san na kware ne ko na banza ne. Tun bai zo duniya ba Allah ya sani idan ya zo duniya likita zai zama ko injiniya ne ko aramma ne ko liman ne ko ɗan kasuwa ne ko kuma babban kafinta ne. Duk Allah ya sani. So kai sai ka takaita, sai ka ce a'a, wai ai namiji ko mace, ai ba shine ya alamu ba. Inda ya ce ya arifu sai ka tsaya akan jinsi, amma sai ya ce wa ya alamu. Yana da ilimin yaƙini shi wanda ke cikin mahaifan tun bai zo duniya ba an san da zai batta. So kai ka tsaya kana cewa wai mun yi scanning mun ga namiji ne, to kuma da ka sani sai me? To gaya mana namijin me sunansa tun bai zo ba. Idan ya zo me zai ci a duniya? Sannan me zai zama a rayuwar duniya? Sannan a ina zai rayu? A ina zai aure? Wa zai aura? Su ƴaƴa nawa zai haifa? Kuma a ina zai koma zuwa ga Allah? Duk baka san su ba. To ashe baka sani ba. So da haka Allah ba maganan jinsi yake ba bare ka ce wai an san namiji ko mace, a'a, ya sani ne. So wannan jinsi kuma matsala ce mai sauƙi. Shikenan yanzu duk nan maza ne, shikenan sai kuma me? Duk nan maza ne, can ta baya akwai mata, to sai kuma menene a ciki? Ai bai wadatar ba. To amma ni yanzu na ce ku maza ne, amma Allah ya san sunan kowa, ya san abin da kowa ya ɓoye a zuciyarsa, kuma ya san Allah ya san me mutum zai buɗe baki da shi a yau, amma ni ban sani ba. Ni ban ma san me zan yi buɗe baki da shi ba, balle na ba da labarin naka. A yanzu haka ban sani ba. Allah ya ce rai ba da san me za ta yi gobe ba. Shine na huɗu, ilimin gaibi ne. Babu wanda ya san gobe me zai faru. Shi yasa wata ran sai ka gama tsara plan ɗinka da safe, sai ka tashi da wata jarrabawa, wanan ka ba lafiya ko an maka rasuwa, sai ga ba shiri ka kama hanya. Sai an shirya meeting sai a ce an yi mai postponed meeting, ba zai ba, uzuri ya bijiro. Saboda babu wanda ya san gobe sai Allah. Duk da barbarun da aka yi babu tabbas, in yau ka dace wata ran ba za ka dace ba. Goben sai ka zaɓa kana ga rana ce mai kyau, sai ka ga zama rana ta bakin ciki gare ka. Sai wata ran kana tsammanin ba za ta yi kyau ba, sai ga ta yi kyau. Sannan na ƙarshe, babu wanda ya san ina zai rasu. Inda ka san ina za ka rasu da wani ba zai je wajen ba, amma babu wanda ya sani. Wata ran wani wurin ma baka taɓa zuwa ba, sai ran da ka je sai ka rasu, a ce ajali ya kira shi. Saboda mai dalili? A wurin aka yi kuma dole sai ka je wajen, kuma baka taba zuwa ba, kai ma baka san me za ka yi a wurin ba, kawai sai ka je wajen, ka je kuma sai ka rasu saboda ajali ya yi kira. Waɗannan su ne mafatihul ghaib. Duk sai mu amince shiga cikin imani da gaibi, waɗannan na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Baya ga wannan, asalin ilimin gaibi na Allah ne. Yana iya gaya annabawansa kaza zai faru gobe ko jibi ko gata. Idan ya gaya musu ya zama gaibi? Bai zama gaibi ba, sai dai su suna tare da wanda ya san gaibin, yana iya gaya musu abin da zai faru gabanin ya faru, amma a ƙashin kansu ba su suke sani ba. Shi yasa annabin mu yake faɗa cikin Qur'ani da cewa qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya. Annabi da kansa ya ce ni ban ce muku na sani ba, amma dai Allah yana gaya mar me zai faru gaba. Ana gaya maka bai zama gaibi ba. Mafhum? Tayyib. Don haka alladhina yu'minuna bil ghaibi, suna imani da abun da ya fako. Idan imani ya kai kololuwa, abun da Allah ya gaya maka baka gani ba, amma sai ga imanin ya kai matakin da ya mafi abun da idon ka ya gani.
Saboda me? Saboda ka san maganar Allah babu kokonto a cikinta. Da haka siffa ta farko, imani da gaibi. Masu takawa suna imani da gaibi. Ni da ku Allah ya samu a cikin su. Na biyu, wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Masu takawa suna tsaye da sallah. Anan Allah bai ce wa yusalluna ba. Akwai bambanci tsakanin yin sallah da tsaye da sallah. Tsaye da sallah bai tabbatuwa sai mun cika sallu kama ra'aytumuni usalli, sai mun yi sallah yadda manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yayi sallah. Shi yasa dukkan Qur'ani babu wurin da Allah ya kira muminai face ya nuna mana cewa suna tsaye da sallah. Kuma inda zai kira 'yan wuta daga cikin siffansu, ko da directly ko indirectly, sai ya nuna mana walakantar da sallah. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayya. Walakantar da sallah yana kai mutane wuta. Tsaye da sallah shine mu yi sallu kama ra'aytumuni usalli, yadda manzo Allah ya karantar da sallah. Jama'a, wajibi ne sai mun koya. Ita sallah ba a koyanta a wurin kowa kai tsaye, sai dai a duba yaya fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi yayi ta. Yadda yayi ta, to haka ake buƙata mu kwaikwaye shi. Wannan yasa malamai, Allah ya musu rahama, tsawon lokaci suke rubutu akan sallah. Duba cikin Muwatta ta Imam Malik rahimahullah, yayi magana mai tsawo akan sallah. Duba littafin Imam Bukhari rahimahullah, yana da Kitabus Sala, kaga yadda ya magana akan sallah. Sama da shekara 1000 malamai sun yi rubutu akan sallah. Nan baya baya muna da malamai ko kuma tsaka tsakiya akwai irin su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, sama da shekara 700 sun yi rubutu akan sallah, yayi annabi yake sallah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba littafin sa na Zadul Ma'ad, yadda ya magana mai tsawo a sallah. Nan baya baya ga irin Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, Sifatu Salatin Nabi min at-Takbir ila Taslim ka annaka taraha. Ga Kaifiyatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam na Sheikh bin Baz rahimahullah. Ga Sifatu Sala na Ibn Uthaymin rahimahullah. Duk waɗannan takaddu ne da ake bugawa don a nuna mana ya yake sallah. Tun daga tsarki ake fara bayani daki daki har zuwa masallaci, yaya ake shiga, yaya ake kabbarawa. Idan ma akwai alternatives a wani gaba, an baka zaɓi, duk sai an maka bayanin hanyoyin. Shi yasa iya da kyau mu riƙa gyara sallar mu. Akwai darussa da malamai da yawa da suka yi akan sallah, mu yi ƙoƙarin neman darussan nan mu riƙa amfanuwa da su. Yana da matuƙar muhimmanci mu yi sallah yadda fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yin sallah. Wannan al'amari ne muhimmi. Shi yasa sahabbai suka kai matakin duk abin da yake a sallah suna kula da shi. Duk abin da yake a sallah baya boya musu. Idan yana gaba yana limanci, yana karatu a sallan azhar a ɓoye, su Hudhaifa sai sun leƙa sun ga ba wai bakinsa me yake yi ba, hatta gemunsa yadda yake ana karatu sai sun yi bayani. Huzaifa ya ce muna sallah a bayansa, ya ce ina gane ya bittira bi lihiyatihi, in yana karatun kana ga gemunsa yana sama ya ƙasa, kuma a cikin sirri ake yi. Shi yasa akwai bambanci tsakanin karatun sirri da abin da wasu mu suke a yau. Yanzu misali na ce alhamdulillahi rabbil alamin, menene wannan? Wannan shine na bayyana karatu. Idan ne haka na yi menene? Shine na yi sirri. In ne haka fa sunansa tunani. Wannan ba ɓoyewa ba ne, tunani ne. Wai sai mutum ya tsaya sallah sai haka da bakin soye. Allah ba karatu ba ne wannan, tunani kake, ka tuna alhamdu ne. Amma shi wanda ya ɓoye haka yake, to shine sirri. Amma haka tunani nake, ina tuna Fatiha, shine ina gangarowa cikinta, amma ai ban karanta ba. Ai cewa aka yi karatun sirri, to bakinka bai motsa, don naka karanta. Ai kai abin da kake tunanin sirri kake yi, ba karatun sirri. Ai shi karatun sirri bakin yana motsawa. Amma sai ga mutum ya tsaya akwai sallah ke yana tuna sallah ne, amma ba karanta yake ba. So mu bambance karatun sirri. Duk sahabbai sanda suka ruwaito ya manzo Allah ke wannan a cikin sallah. Sallah saboda muhimmanci da yakan hau minbari ya karantar. Akan mimbari haka zai hau na juma'ansa yana sallah, sahabbai suna kallonsa. Idan zai yi sujada sai ya sauko ƙasa yi, sai ya ƙara komawa. Sallah practically ya koya musu ita saboda muhimmancinta. Wajibi ne mu yi ƙoƙari mu koyi yadda yake sallah. Idan muka duba Qur'ani za mu ga wurare da dama. A ramma ba mu misalai a farkon Suratul Namli da farkon Suratul Luqman, guda biyu sun isa. Duk a wurin Allah ya kira siffofin masu imani da muhsinai a ciki, duka sai ya kira maganan sallah. Misali ne wannan.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Hudaw wa bushra.
هدى وبشرى للمؤمنين.
Alladhina yuqimuna salata.
الذين يقيمون الصلاة
Babu laifi ka ɗauko farkon Luqman ma'aran ma.
ألف لام ميم.
Ɗan gari a Ƙur'ani ko?
تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين.
Sai maganan sallah.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Duka wannan akan sallah ake magana. Kaga na farko aran ma ɗauko farkon suratul Namli daga tasin tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin hudaw wa bushra lil mu'minina. Allah ya ce Qur'ani shiriya ne kuma bushara ne ga masu imani. Shi yasa duk mai imani yana jin daɗin Qur'ani don bushara yake masa. Sai ya ce mai alladhina yuqimuna salata, su masu imanin nan su ne masu tsaye da sallah. Kaga can masu imani Allah ya kira, a nan masu takawa. A dukka cikin siffar imani da takawa an kira sallah. A farkon suratul Luqman kuma su ya kira? Muhsinai, masu ihsani. A nan ma da ya kira alif lam mim sai ya ce mai tilka ayatul kitabil Hakim. Ya kira ayoyin littafi wanda yake mai hikima, sai ya ce hudaw wa rahmatan lil mu'minin lil muhsinin. Qur'anin shiriya ne da kuma rahama ne ga masu ihsani. Gaba sai ya ce alladina yuqimuna salata. A nan ma sai Allah ya kira sallah. Shi yasa duk Qur'ani idan ka duba babu ko indirectly in aka yi maganan imani sai an kira sallah. Duba farkon suratul Anfal da Allah yake cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna salata. Yace kaga nan ma san da ya kira sallah. Sai ko da cikin suratul Mu'minuna san da Allah ya kira sallah, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una, magana sallah yake. Kai cikin suratul Furqan sallan nafila ma sanda Allah ya kira bayin da zai musu rahama da wannan, wa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sai ya ce walladina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Bayin da Allah zai musu rahama suna kwana suna sujada suna ruku'i suna sallah, hatta sallar nafila sanda aka kira. Su da haka ba zai yi mutum ya zama mai imani mai takawa mai ihsani bai tsaye da sallah ba. Mu dage mu riƙa yin sallah akan lokaci. Salloli ɗin nan azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, mu dage mu riƙa akan lokaci, musamman sallar la'asar. Manzo Allah yake cewa man fatar salatul asr fa ka'annama wutira ahluhu wa maluhu. A cikin hadisi a Muwatta Malik, gashi a Bukhari, manzo Allah ya ce wanda ya rasa la'asar akan lokacinta, asarar da yayi kaman mutum ya fita a gidansa ne ya dawo ya samu dukkan matansa da 'ya'yansa da dukiyarsa sun ƙone gaba ɗaya. Wannan shine misalin a hankalce, a ce matansa huɗu duka sun ƙone, 'ya'yansa 24 duka sun ƙone, dukiyarsa komai ta ƙone. Wannan shine a hankali misalin rasa sallar la'asar akan lokacinta. Wannan shine misalin. Annabi ya faɗi wannan magana sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a kowane hali mu yi sallah akan lokaci, mu koyi sunna yayi ta karantar da yin sallah, kuma warka'u ma'ar raki'ina. In ba harin ƙasar kake ba, a nan ne malamai suke da maganganu. Mu dage mu yi sallah a cikin jami'i. Mafhum? Tayyib. Wa yu'tuna zakata, a can ma kuma wa yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinuna. Allah ya kira sallah kuma ya kira zakka kuma ya kira yaqini ƙarshen wannan ayar da ta kare. Wannan na batta ne saboda wa mimma razaqnahum yunfiquna.
Na yi kuskure ne wancan ayoyin da
Eh, wancan na farko, okay, alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun ulaika lahum ulaika innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum wa hum ya'mahun. Haka ne, innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum wa hum ya'mahun. Haka ne. Aran ma ya kuskure da zo a cikin ayar, jazakumullahu khairan, ya bakin sa ne dan kuskure. A cikin ayar an kira alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinuna ne. Haka akan zakka da kuma lahira suna da yaqini. So da haka na gaba shine wa mimma razaqnahum yunfiquna. Bayan sallah na uku shine a cikin abin da muka azurta su suke ciyarwa fi sabilillahi. Wanda ita ce siffata bayin da Allah subhanahu wata'ala ya yabe su da cewa su masu takawa ne. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, lalle a cikin abin da muka azurta suke ciyarwa. Na farko abin da ke hawa wajibi akan mu arzikin da Allah ya ba mu shine zakka. Duk wata dukiya babu haƙƙin da ke da nauyi akan ta kaman zakka.
Kuma zakka shine divine poverty eradication program. In dai kana so ka ga an yi eradicating poverty a cikin al'umma, to shine a raya sunnar zakka, ya zama akwai tsarin karɓan zakka da kuma yadda ake raba ta. Shi yasa duk society da musulmai ke ba da zakka, wannan society insha Allah ta'ala ba zai shiga cikin kuncin talauci ba. Akwai mutum ɗaya a ƙasar nan da musulmi ne, dukiyarsa kawai muka gani a Forbes magazine, sai muka canja wannan kuɗin abin da aka yi mafi ƙanƙantan ma muka ɗauka, bal ma aka rage, aka ɗauke shi to nearest number mai girma. Da aka yi lissafi sai zan zakkan nan ta kai akalla naira miliyan 500. Akwai wanda zakkarsa da aka yi lissafi ta kai dala biliyan 500 da yan kashi. Akwai masu dala miliyan 300. Yanzu kaddara a ce musulmi a Najeriya akwai wanda zai cire zakka ta dala miliyan 500, ya cire ya ba da ita. Akwai masu dala wanda zai ba da dala miliyan 100. Akwai wanda zai ba da ma naira miliyan 100. Kai, zakkan naira miliyan 100 ƙaramin kuɗi ne? Yanzu kaddara ka je ka samu magidanta ka ba wa kowa naira miliyan biyar biyar biyar, miliyan 100 ɗin nan, mutane 20, shekara mai zuwa insha Allah kowa ma zai iya yin zakka ta kama in daina juya kuɗin ko ajiye kuɗin kai. Idan shekara ta zago, kai ma ka zama da zai ce zamanin lokacin zakka yayi, sai ka riƙa fara gyara garan ka, zaka cire zakka. So akwai jama'a da dama masu dukiya, sai ka ji an ce ba taɓa ganin zakkar su ba, kuma amana ce zakkan nan. Duk dukiyarka idan tana ajiye waje ɗaya, dole a cire zakka. Kuma zakkan nan ba ce aka yi sai an yi announcement ba. In dai ana bayarwa, wanda ya karɓa dole wata sai ya ba da labari. Ba ma zakka ba, 10,000 ka ba wani, sai ya gaya mutane 10, kuma gobe sai sun tare ga sun ce mu ma a taimaka mana. To bare zakka kuma in za a ba ta, a ba ta yadda ya dace. Naira 1,000, 2,000, wannan ba zakka ba ne. Ko a zo a yi dogon layi ana raba mutane, wasu ba watsa ake ana kokuwa. Wani ma makaho ne ji a karya shi a wurin, wai ya je neman zakka kuma watsa ake. An watsa, ya ji an yi ihu, ya tsalle, aka buge shi a sama baya gani. Wai zakkan ne ba ake watsa, wai an hutu ana watsa ta. Ai bai yi ba. Abinda zaka je a mutunci ka tafi gidan mutum ka bashi. Wannan shine na farko abin da Allah yake buƙata mu ciyar. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Wajibi ne akan mu ba da zakka. Shi yasa Allah ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Sannan kuma waɗanda za a ba Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Waɗannan su ake bawa zakka. Duk waɗannan Allah ya gaya mana komai da komai yadda za a yi. So da haka jama'a, Allah ya san mai kuɗi, Allah shi ya san nawa ya baka, Allah ya san nawa ya bani, Allah ya san nawa ya bashi. Kowa a cikin mai ji tsoron Allah, ya zama a cikin dukiyarsa yana cire haƙƙin Allah ya bayar. Wannan fa 1 over 40 ne. Kuma mu duba abubuwan da ba su da zakka ma fa suna da yawa ne, suna da yawa abin da ma babu zakka a kansu a dukiyar mutum. Gidan da kake ci ba za ka cire masa zakka ba. Motar ka kana cire mata zakka? Hatta motocin da ke aiki su kai kaya su dawo, ana cire zakka a kansu? Injinan ka ana cire musu zakka? Duk waɗannan fa babu. Gidan da ke gidan haya ana cire masa zakka? Ba a cire, sai dai idan kuɗin hayan ya shekara a cire zakka. Amma duba abin da ake cirewa, amma duk da haka sai gagar mutane. Jama'a, wajibi ne mu ji tsoron Allah. Duk abin da yake haƙƙin Allah a dukiya mu cire mu bayar. Waɗanda suke da arziki a ƙasar mu da a duniya gaba ɗaya, Allah ya ba su ikon cire zakka. Allah ya ba su ikon kiyaye haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon tsarkake zukatansu. Baya ga zakka, na biyu akwai ciyar da iyalai. Ya shiga wa mimma razaqnahum yunfiquna, inji Ibnu Abbas. Kuɗin da kake ciyar da iyalanka, ka yi cefa ne, duka ya shiga cikin siffar masu takawa, suna ciyar da iyalai. Ai in banda musulmai, babu wani addinin da yau mata gata irin wannan. Mace fa tana da albashinta ko tana da investment ɗinta, amma kuɗinka naka naku ne, nata nata ne. Haka ake rayuwa. Amma an ka je wasu ƙasashe, je ka inda ka ga abin mamaki, sadaki mace ke bayarwa a cikin al'adu da addinai kala kala. Mace ke ba da sadaki, ita take ba da gidan zama, ita take cefa ne. Don haka shi mai gidan nasa nasa ne, nata nasu ne. Amma yanzu kai ba kowa ba, albashin bai ta kara karya ba, amma ka ajiye matarka gida kamar wata matar wani gogaggen minista. Komai sai dai a mata, hatta cotton boot sai an so an kawo mata gida. Amma wani babban mutum ne bai dada Allah ɗaya ba, amma matarsa a gona take wuni, hannunta yadda ka san bayan damo saboda noma, saboda division of labor ne. Shi yana office, ita kuma tana gona tana aiki. Duk kunya ta iya yadda ake. Ita kadai a bana maciji 17 ta kashe a gona. Kai ka ji mace na kashe maciji, ya kasa abu yayi muni. Ai ka san wahala ya kai wahala har mace ta goge ta ga maciji ta bi shi. Amma yanzu iyalinka saboda sakalci, idan ta ga kyankyaso a banɗaki sai ka cire mata. Shi sa abin sai baka tsoro.
Kaga mutum a waje tsoron sa ake, in ya je gida sai ya ga mace ta yamutsa shi. Ita kuma idan ta shiga banɗaki ta ga kyankyaso ko kwalba, to fa sai an cire mata. Bare kuma ta ga ɗan kadangare a cikin wardrobe ɗin da sai an cire mata. To shi za ka ga rayuwar cycle ne. Allah ya rufa mana asiri. Ciyar da iyalai ya shiga ciki. Abin da kake taimaka mutane, fakirai ne, marayu ne, duka ya shiga cikin wa mimma razaqnahum yunfiquna. Allah ya ce daga cikin abin da muka azarta su suke ciyarwa, saboda arzikin Allah yake bayarwa. Shi yasa aka tambayi manzon Allah, wa yas'alunaka ma za yunfiquna? Allah ya ce qulil afwa. Suna tambayanka mai za su ciyar, sai Allah ya ce al afwa. Muhammadu Aminu Shankiti rahmatullahi alaihi cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an ya ce al afwa shine abun da ya karu akan bukatarka. Dukkan abin da kake da shi na buƙata, yau ka yi budget, ka gama budget din yau abin da za a yi buɗe baki, saura 500, sai wani ya ce a taimaka fi sabilillahi, wallahi ba da kuɗin da zan yi buɗe baki, na nemi aikin ƙarfi na rasa. Sai ka ɗauka ka bashi. In kai wannan ka yi aiki da ayar. Abin da ya karu akan buƙatar ka sai ka taimaka wani da shi. Saboda sun tambaye me za su ciyar, Allah ya ce qulil afwa, ka ce su ciyar da al'afu. Wannan shine abin da ake ciyarwa. Don haka mun samu siffa guda nawa na mutane masu takawa? Guda uku. Na farko, alladhina yu'minuna bil ghaibi, suna imani da gaibi, abin da idon su bai gani ba. Na biyu, wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Na uku, wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga cikin abin da muka azurta su suke ciyarwa fi sabilillahi. Sai siffa na huɗu da na biyar.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne waɗanda suke imani da abin da aka saukar zuwa gare ka Annabi Muhammad, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabanin zuwanka, wa bil akhirati hum yuqinuna, bisa ga lahira su masu yaqini ne, suna da yaqini akan lahira tabbas ne. Walladhina su ne waɗanda yu'minuna, suke imani, bima unzila ilayka, da abin da aka yi wahayi zuwa gare ka. Shi me aka yi wahayi zuwa gare shi? Shine Qur'ani. Allah ya saukar da Qur'ani gare shi. Wa aminu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim. Allah wahayin Qur'ani yayi zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam. So haka dole sun yi imani da Qur'ani. Wa ma unzila min qablika, suna imani da abin da aka saukar gabanin kai. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce wannan aya ta sauka dalilin Abdullahi ibn Salam ne. Ko ka ce Abdullahi ibn Salam ko Abdullahi ibn Sallam, duk ya tabbata, amma ya fi shahara da Abdullahi ibn Salam. Asalinsa ba Yahudi ne ya shigo musulunci, shine ya yi imani da Attaura, ya zo ya yi imani da Ƙur'ani, sai Allah yake yabo gare shi da irin makamantansu. Walladina yu'minuna bima unzila ilaika, sun yi imani da abin da muka saukar zuwa gare ka sallallahu alaihi wasallam, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabanin zuwanka. Sannan wa bil akhirati hum yuqinuna, suna da yaqini akan lahira cewa tabbas ne, babu kokonto za a yi tashin kiyama. Da aka imani da abin da aka saukar zuwa gare shi ne Alqur'ani. Wa ma unzila min qablika, abin da aka saukar gabaninsa bayan Qur'ani, takaddu nawa Allah ya kira sunayensu? Ya kira Attaura da Injila. An ba da Attaura wa Annabi Musa, Injila wa Annabi Isa. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Dole wannan sai ka yi imani da su duka guda biyu. Sai na uku kuma akwai Zabura, wa ataina Dawuda zabura, sai ka yi imani da an ba da me littafin Zabura. Sai kuma wani littafi again? Sai wani littafi bayan guda wannan? Sai kuma Sufi Ibrahima wa Musa. Akwai Sufi Ibrahim wa Musa, sai ka yi imani da Sufi Ibrahim. Wasu suka ce Sufi Musa shine Attaura. Ibnu Uthaymin rahimahullah ke cewa to in shine Attaura mun imani da shi, in ba shi ba ne wani littafi ne, to shi ma mun imani da shi din, ko ma menene mun yi. So da haka ka yi imani da Qur'ani an saukar masa, Attaura, ka yi imani da Injila da aka ba Annabi Isa, Attaura Annabi Musa, Zabura ka yi imani da aka ba wa Annabi Dawud, ka yi imani da Sufi Ibrahim da aka ba wa Ibrahim, sannan ka yi imani da Sufi Musa idan Attaura ne, in ma wani sabon littafi ne to shi ma mun imani da shi. Dan wasu sun ce biyu ne, saboda Allah ya kira an ba Musa alkitabu wal furqana la'allahum yahtaduna, sai suka ce ana kiran guda biyu ake ba wa Musa.
So haka in ma wani ne, mun yi imani da shi. Duk waɗannan sai ka yarda da Allah ya saukar da su. Amma yanzu ya dace mu bi Attaura ko Injila mu bar Qur'ani? A'a, saboda Qur'ani shine muhaiminan alai. Qur'ani shine gaba ɗaya wanda yake hukunci a kansu. Su ka'ida mun yi imani da Allah ya saukar da su, amma yanzu validity su baya aiki, ba a yadda mu bauta Allah da su ba. Me dalili? Saboda Allah ya tura da Qur'ani, Qur'ani kuma shi ake bauta Allah da shi a yanzu. So da haka idan musulmi ya ce bai imani da Injila ba, imaninsa yayi? Bai yi ba. Mun yi imani da Injila, amma me yasa ba ma aiki da shi? Don saboda ba shi ne littafin da aka ce yanzu mu yi aiki da shi ba, Ƙur'ani aka ba mu. So da haka ka'ida mu da Ƙur'ani muke aiki. Kuma Annabi Isa a lokacin sa dama ma ga Banu Isra'ila aka aike shi, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila. Amma mu saƙon Annabi Muhammad ne na duniya gaba ɗaya, gaba ɗaya, ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. So da haka mu saƙon mu is a universal message, saƙo ne na duniya gaba ɗaya. Amma Isa alayhi salam ai zuwa ga Banu Isra'ila ne ma gaba ɗayansa. So da haka bisa ga lahira, yuqinuna, suna masu yaƙini. So da haka wajibi mu zama masu yaƙini akan al'amarin da ya shafi lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin yaƙini da lahira. Na'am.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ula'ika, waɗancan masu takawa. Kuma ga su ana bayani wanda ina muku zaton alheri duka kun cika siffa biyar ɗin. Ina siffofi guda biyar ɗin? Na farko, imani da gaibi. Na biyu, tsaye da sallah. Na uku, ciyarwa fi sabilillahi da kuma ba da haƙƙin Allah. Na huɗu, imani da abin da aka saukarwa annabi da wanda aka saukar wanda suka rigaye shi, shi ne su Qur'ani, Attaura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim, Sufi Musa. Sai kuma imani da gobe kiyama, imani na yaƙini. Ai mun samu guda biyar ko? Sai Allah ya ce ula'ika, waɗancan. Me yasa ba a ce waɗannan ba? Malamai suka ce li'uluwi martabatihim, saboda martaban masu takawa babba ce a wurin Allah, su suna da VIP ne. To da haka ba zai a ce waɗannan ba, saboda VIP can ake cewa. Shi za ka ga VIP a lecture theater can ƙasa ne, amma sai a ce high table, ko da ku shine a ƙasan wayi, saboda wani waje ne mai daraja. So shi sa Allah ya ce ula'ika, waɗancan, saboda martabar su madaukakiya ce. Ba wai kada a ce waɗannan ka ɗauka a nan nan ne, a can ne. So ko kai ka shiga ciki ka zama can ɗin, ana gaya maka can kuɗin can. So shi Allah ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim. Duk wanda ya cika waɗannan sifofi yana kan shiriya daga wurin mahaliccinsa Allah subhanahu wata'ala. Suna kan shiriya. Hudan ɗin nan, Mujahid bin Jabr rahimahullah yake cewa shine ala ilmin wa amalin min rabbihim. Masu wannan sifa suna kan ilimi mai amfani da aiki salihi. Wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne masu samun babban rabo. Al muflihuna daga al falah ne, su ne mutanen da suke samun rabo a rayuwarsu. Rabon duniya nasu ne saboda wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Rabon lahira nasu ne saboda tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqina. Don haka su ne masu rabo. Rabon ba wai a gida ɗaya ba, a duniya tasu ne, a lahira tasu ne. Shi yasa babu abun da ke sa daɗin rayuwa kamar imani. In dai mutum na da imani, babu abun da kai shi daɗin rayuwa. Shi yasa Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya imani da Allah, yana namiji ko mace, za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. To ita rayuwa mai daɗi ba wai a tara kuɗi ake samunta ba. Babban makamashin rayuwa mai daɗi shine imani da Allah. Amma in ba haka ba, duk abin da Allah ya ba mutum, in babu imani, rayuwar babu daɗi a cikinta. Amma in dai akwai imani, to babu abin da ke tada hankalinka. Daga abu ya faru sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan sai ga al'amarin ka ya koma zuwa ga Allah. Waɗannan su ne siffofin masu takawa guda biyar. Allah ya ba mu ikon cikawa. Sai gobe za mu tashi insha Allah ta'ala akan kuma siffofin ƙididai, su ne waɗanda suke kafirai. Allah ya kare mu daga kafirci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi, wa billahi tawfiq. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ci gaba da tafsirin Ƙur'ani a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu a birnin tarayya na Abuja, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau za mu tashi a kan darasi na bakwai a cikin sura ta biyu daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama, kuma muna 7 ga Ramadana, hijira ta fiyayyen halitta As-Sadiq Al-Masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1437. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwan da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da maganganunsu ke dacewa da ayyukansu na ƙwarai. Muna ƙara masu ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya amsa mana addu'o'inmu da muke a wannan wata mai albarka. Ɗan uwana, a yi haƙuri. I have already started, please. You can get a copy from them, please. It's not allowed really, please. ‘Yan uwa, ga wanda suke recording, matuƙar na fara karatu a yi haƙuri da recording, saboda ba dama a yanke magana ma'ana ta cika. Matukar mutum ya zo a latti sai ya haƙura ya samu a hannun ‘yan uwansa, amma ba zai a fara darasi mutum ya zo shi ba kuma ya ɗauka. A yi haƙuri. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Addu'o'i da muke a wannan wata mai albarka, Allah ya amsa mana. Shugaban ƙasa da ke Birtaniya yake jinya, muna ƙara addu'a Allah subhanahu wata'ala ya bashi lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa imani a zuciyarsa, ya ba shi ikon riƙon amana da kuma adalci ga dukkan 'yan Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala yadda ya kai shi lafiya ya kuma dawo da shi lafiya. Amanar da Allah ya ɗora masa ta shugabanci, Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ikon discharging wannan responsibility din. Bayan mun tashi a karatu kaman shekaran jiya, wasu daga cikin 'yan uwa musulmai da ke sallah a masallacin nan suke gaya mun cewa sun ma yi magana da shi a waya cewa yana samun sauƙi kuma yana godiya da addu'o'i da ake, Allah ya saka da alkhairi. Bil haƙiƙa wannan addu'o'i da ake masa kanmu muke yi wa. Idan Allah ya bashi lafiya ya zama ya yi shugabanci da adalci, ribar mu ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake shi kuma Allah ya bashi ikon yin adalci da riƙon amana. Na'am. Da ikon Allah za mu tashi akan darasi na bakwai a yau a daidai kan aya ta 6. Sai dai gabanin nan akwai 'yan takaitattun tambayoyi, babu laifi ana iya ɗan farawa da su a taƙaice. Tambayoyin sukan yi yawa, akwai waɗanda kuma gaskiya ba su da ma'ana, wasu kuma suna da ma'ana, amma sai mutum ya yi tambaya sai ya cika shafi 3 na rubutu. Kaga lokacin da zan samu na bi shafi 3 a rubutu ba ƙaramin aiki ba ne a Ramadana. In mutum zai tambaya ya ƙoƙari ya ga ya takaita tambaya, ya yi ta mai ma'ana da kuma rubutu mai kyau da karantawan ba zai wahalar ba. Akwai wanda ya ban takarda a nan wajen shafi 6 ne tambaya, ina so na karanta amma ko na fara aiki ne kuma rubutun kaman boko na bai kai na fahimci rubutun ba. Don ina so na karanta rubutun, ina ta stressing kaina bata ma Na gagara grasping me yake nufi a ciki, gaskiyar magana. To a riga takaita rubutu kuma a yi tambaya mai ma'ana, wannan zai sa mutum da nishadi ya karanta. Ko a social media aka yi posting, in yayi yawa sai ka kai ka ce wannan ai ba zai karanto ba, amma ɗan kaɗan ne sai ga layi 3 zuwa 5 ka karanta ka wuce. So yana daga cikin hikima, wanda ke so a karanta saƙonsa to ya riƙa takaitawa, sai inda ya zama dole ake tsawaitawa. Mafhum? Tayyib. Wannan ya ce, malam, mutum zai iya ɗaukar niyyan azumin watan Ramadan da lokacin da zai yi sahur a ranar farko na Ramadana, ko kuma sai dai cikin daren da aka ga wata kawai zai ɗauki niyya? Jazakallahu khair. A azumi na watan Ramadana kana iya ɗaukar niyya lokacin da ka tashi yin sahur. Kuma ita niyya kan menene muhallinta ne? Zuciya ne. Ba wani abu ne zaka zauna da zaka haddace na waitu sauma Ramadana iktida bi kaza wa kaza, bai bukatan wannan. Lokacin da ka farka a dare aka kawo maka abinci, zaka yi sahur. Kuma mu kiyaye, mafi darajar suhur da yafi dacewa da sunna shine me? Shine dibino. Ba wai buɗe baki ba, suhur nake magana akai. A cikin hadithin Abu Dawud rahimahullah, a cikin sifar saumin Nabi, Annabi ya ce ni'ima suhurul mu'min at-tamr, madalla da suhur ɗin mumini na dibino. Idan mutum zai dage ya suhur da dibino, shi ya fi dacewa da sunna. Amma kuma ban ce in ka ci dumame ka yi bid'a ba, ban faɗi haka ba. Muna bayanin falala. Falalar ta fi yawa idan ka ci dibino. Kuma yawanci mutanenmu suna da wata al'ada, sun ɗauka wai yawancin abinci ke hana wahala. Mutum ya je ya ɗura abincin, ya ɗura, ya ɗura, ya sa ruwa kaɗan, ya zo ya ta shakuwa tun da safe. Kuma ba wai quantity abinci fa, albarkan ne. Ka kuma gwada ka gani, ka ci dibino guda uku ko guda biyar ko bakwai a dare, ka sha ruwa lokacin sahur, ka ga abin mamaki. Ka san fiyayyen halitta ya karantar, kuma ka yi koyi da sunnarsa, ka ga yadda za ka samu ƙarfin jiki a wannan wuni naka. Amma ɗabi'ar mu yawanci sai ga ana fa ku ci fa, ku ci fa, ku azumi fa, ku ci, yadda ka san wani wai gaba ake da azumin, irin mun samu dama bari mu rama. Ba wai competition muke da azumi ba, ibada ce. So ba wani abin da za ka fa ku fai fa, ku fai fa, ku fa ci sosai fa, azumi ne fa. So ai azumi masoyin mu ne, ba makiyin mu ba. So Annabi ya ce mafi ni'iman suhur ɗin mumini shine ya ci dibino. Yan uwa, mu gwada mu gani, zaka ga abin al'ajabi, zaka yi azumi mai daɗi. In ka saba da cin dibino, zaka hudashar da uwar gida da amarya da kowa da kowa a gida, saboda za ka ga kawai dibino za a wanke maka a kawo ruwa, in ka ci shikenan ka sha, sai iyalanka sun huta. Kuma kai ka raye sunna, su ma za su yi koyi da kai su raye sunna. So mu gwada wannan mu ga ikon Allah. Ba laifi ba ne ka ci abincin, kar a ce na ce bid'a, ban faɗa ba fa. Amma dai lalle kuwa dibino ya fi me? Ya fi falala. Sai a gwada. Ana iya yin niyya a lokacin kawai ka tashi ka ci kai sur kai niyya. Azumi ganin watan Ramadana kamma kaddara mutum ya jira har 1 na dare, 2 na dare ba a ga wata bai kwanta, sai da asuba ya yi sallah sai aka ce ai an ga wata, sai ji liman na faɗa a masallaci. A shari'a an ba shi dama ya kai azuminsa, ya yi me? Idan ban yi niyya a dare ba, ba a ga wata ba, sai na kwanta, da asuba na zo sallar asuba sai na ji an ga wata, me dace na yi? Zan ci abinci ko ba zan ci ba? Mutum ba zai ci ba. Me zai yi? Zai yi azumi, ba kamun baki ba. A Musulunci babu wata ibada mai suna kamun baki, ba mu san da ita ba. In ma ka yi azumi ka samu lada, in ma ka ci abinci baka azumi. Amma wai ka kame bakinka kai baka azumi, sannan kuma kai ba wai kuma ka karya ba, babu ita. Ba wani abu mai suna kamun baki da sunan ibada. Ko dai ka yi azumi ko ka bar azumi. Amma kamun baki sai ka ba mu hadisi a kai, ba mu san wani abu mai suna kamun baki ba. Malamai suka ce ko da ku kuskure ya faru da safe mutum ya karya, sai aka ce an ga wata, matuƙar a daren nan bai yi ganganci ba, ya yi dukkan jiran da ya dace a samu tabbacin ganin wata, ba a gane, babu ganganci tare da shi. Da safe kawai ko gabanin asuba ya fita sai ya sha ruwa, ya je sallah, sai aka ce an ga wata, sai ya ci gaba da azuminsa. Kuma abin da malamai suka ce, irin su Ibnu Qudama rahimahullah, su Salim Ali Abdulhamid, su Al-Hasan bin su Sa'id bin Eid Al-Hilali, su Ali Hasan Ali Abdulhamid, manya manyan ɗaliban Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, suka ce azumin sa yayi. Saboda me? Saboda asalin azumin Ashura farilla ne. Sahabbai sun tashi da zafi sun karya, aka farlanta azumin. Manzon Allah ya gaya mu, suka ce manzon Allah mun karya, ya ce ku ci gaba da azumin ku, azumin ku yayi. Kuma suka ce hukuncin farilla baya canjawa. Zuwan Ramadana ne yasa ma aka mai da azumin Ashura 10 ga Almuharram nafila, amma asalin sa farilla ne. Kuma sahabbai sun karya, manzon Allah bai ce kowa rama azumin sa ba, kawai ce ai ku ci gaba da azumin ku yayi. Kamar yadda mantuwa ka ci abinci ba ganganci baya karya azumi, to wannan shi din ma haka ne. So da haka kenan al'amarin ba ma wai daga asuba ba, kaddara cewa da safe ne ma kaji, in kai niyya a lokacin insha Allah ta'ala yayi. Niyya muhallinta a cikin zuciya ne.
Cewa yayi ka duba littafin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam na Sa'id bin al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdul Hamid, sun yi magana mai tsawo akan cewa wanda da safe ya karya ma sai ya ji an ga wata, insha Allah ta'ala azumin sa yayi. Wallahu ta'ala alam. Wanda ya ce, assalamu alaikum Sheikh, menene matsayin istighfari kafa 1000, hailala kafa 500, hamdala 500, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam 100 bayan kowace sallan asuba? Shin hakan ya inganta a yi ko kuma bid'a ne? Gaskiyar magana, bai inganta cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yana yin wannan adadin da ka faɗa ba. In dai idan da sallah kowace yana astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam zuwa ƙarshe. Amma irga adadi sai an yi 1000 ko an yi dubu kaza, gaskiya wannan bai tabbata daga sallallahu alaihi wasallam ba. Abin da ya dace mu yi, duk abin da za mu yi na ibada wajen adadi, to mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar mu riƙa ƙara adadi ko mu rage, don Qur'ani ce mana wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, cikin Suratul Hashr aya ta 7. Duk abin da manzon Allah ya zo da shi ku karɓe shi, abin da ya hana ku ku hannu. So da haka sunna da ta dace shine in ya ce mu yi mu yi, in ya ce mu bari mu yi me mu bari. Wannan shine mun yi sunna. Amma ya umurce mu musaba adadi, wannan bai yi ba. Da wannan Imamu Malik rahimahullah ya ga wani mutumi, an ce ga inda fiyayyen halitta ya ɗauki ihrami, ya ɗauki miƙatin sai ya ɗauki ihrami, shi kuma sai ya ce bari dan ƙara wasu miles gabanin na yi. Sai ya ce ina maka tsoron fitina. Ya ce me fitina? Ya ce wannan abin da ka ƙara. Duk inda manzon Allah ya abu, ai ana ya dace ka tsaya kai ma ka yi. Amma ka ƙara kan adadin da ya ko ka rage, wannan ba naka ba ne. Bi ma'ana kana mar gyara kenan, baka amince da abin da ya ba ne kake yin gyara. So da haka asalin sunna shine annabi yayi eh mu yi. Guda nawa yayi? Ɗaya yayi, mu yi ɗaya. In yayi biyu mu yi biyu. In yayi uku mu yi uku. Kar mu riƙa saba masa wajen adadi. Wannan shi zai sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Sannan Sufyan bin Uyayna alaihi rahmatullah yana cewa yin bid'a ya shaidan ya fi farin ciki da yin bid'a fiye da yin sabon Allah na haramu. Yace saboda shi sabon Allah kamar shan taba, mutum na tuba, amma wanda yake bid'a da ganganci yana da wahala ya tuba. Ya san kuskure ne amma sai ya ce sai ya ci gaba da yi. Wani ma zai ne dan ya kular da kai ranka ya ɓaci. Shi za yake cewa shaidan yana farin ciki da bid'a fiye da farin ciki da aikata haramun da ba bid'a ba. Don haka duk mai mutumin ba mai kular da shaidan kan mutumin da ke kaucewa bid'a. Lokacin da kaucewa bid'a shine kame da annabi tsira da aminci sabata gare shi malamin ka, abin da ya haka za ka yi, babu daɗi babu ragi. Wannan shi zai sa a tsira. Mafiya yawan tasbihi ko kuma adadi na ambaton Allah da ya tabbata daga bakinsa, malamai suka ce mafiya yawa sukan zo kaga adadi kamar 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika la zuwa ƙarshe, ko subhanallah kafa 100 ne, ko kuma kaga kafa 10, ko kuma na tasbihi 33, ko kafa 7, ko kafa 3, ko kafa 1. Wannan su ne mafiya yawan adadi da suka inganta a bakinsa: 100, 33, kafa 10, kafa 7, kafa 3, kafa 1. A wurare takaitattu an samu 25, amma mafiya yawa in kaga abu ya ƙetare haka yana da wahala kaga ya tabbata a sunna. Ba a ce bai tabbata ba, amma mafiya yawan abin da suka saba adadin nan mafiya yawa ba su cika zuwa da inganci ba, musamman wanda suka haura 100. Amma idan kuma na yi wa astaghfirullah har ma ba na irga, sai Allah ya sa na yi kafa 10,000 astaghfirullah, Allah ka gafarta mun, na yi laifi? Ban yi laifi ba. Ba irgawan shi ne ba a ce sai ka irga ba. In inda ya irga ne ka irga, inda bai irga ba ka yi ta yi ba ka irga ba. Ai bautan Allah kake, Allah yana irga maka, ya sa mala'iku suna irga, ba sai ka bata lokaci ka irga wa kanka ba. Idan ka bari, mala'ikun Allah subhanahu wata'ala suna irga maka. Saboda kai kawai sai ka ci gaba da yin tasbihi. Wanda ba irga ba kada ka irga, wanda ya irga sai ka yi ƙoƙarin kiyaye adadi wajen irgawa kamar yadda shi fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi ya irga. So da haka mu kiyaye wannan, iya da matuƙar muhimmanci. Kar mu riƙa dora wa kanmu abin da fiyayyen halitta bai ba. Mu dage abin da annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yayi mu yi, inda ya tsaya mu tsaya, duk abin da ya aikata to mu aikata. Wannan shi zai sa insha Allah ta'ala gobe kiyama mu tsira. Amma time da muke canja abin da yayi, kamar muna so mu masa gyara ne. Kaga ku a ce muna masa gyara, ai ba mu yi kanmu adalci ba, tunda shi ya zo ya karantar da mu, hatta Qur'anin Allah ta hanyar sa muka samu. To ta ya za a yi mu gyara masa? A matsayin mu na suwa za mu gyara masa? Bil hakika wannan kuskure ne, dan uwa. Wannan adadi bai inganta ba. Abin da ya tabbata, bayan sallah kana subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Sannan baya ga wannan, bayan sallan asuba ana iya yin salatin annabi sallallahu alaihi wasallam kamar kafa 10. Duk wannan ya tabbata a sunna. Ayatul kursi kafa 1, kul huwa kafa 3, falaki kafa 3, annas kafa 3. Waɗannan surori duka ana yin su kafa nawa? Kafa uku uku. Wannan shine abin da ya tabbata a sunna, irin azkar da ake yi. Amma kafa 1000, kafa kaza, mafiya yawa abin da malamai suka faɗa ba cika samun su da inganci ba. Sai wannan ya ce, tambaya malam, shin idan aka ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sannan kuma aka ce Uthaymin rahimahullah, ana nufin mutum ɗaya ne ko da bambanci? Gaskiya ba mutum ɗaya ba ne, da bambanci. Zamani da ke tsakaninsu takariba zan iya ce akwai kusan zamanin shekara 700 ma tsakani. Sheikhul Islam rahimahullah ya rasu bayan hijira na da shekara 728. In kana aiki da Gregorian calendar kuma shekara ta 1328 ya rasu. So kaga akalla yanzu rasuwarsa ana maganan kusan shekara ɗari nawa? 700 kenan. Ibn Usaimin rahimahullahu ta'ala malami ne a ƙasar Saudiya, daga cikin mafi girman malaman da suka rayu a wannan karnin, amma dukkan rasuwansa shi bai wuce shekara 15 bai rasu. Amma lalle malami ne bi ma'anar kalima, duniya ta amince malami ne, musamman Allah mar baiwa da sanin fikihun addini, fasaha wajen ciro hukunci a Qur'ani ko a cikin hadisi. Shi ake cewa fikihul umma, faqihul umma, wato masanin fikihu a cikin wannan al'umma tamu. Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahimahullah yakan yaba shi ya ce Allah ya sawwake wa Ibn Uthaymin rahimahullah fasahar sarrafa ayoyi da hadisai wajen ciro hukunci, kamar yadda Allah ya sawwake wa Annabi Dauda sarrafa ƙarfe ya kera na'ura da shi. Haka yake juya ayoyi yana ciro hukunci a zahiri da zaka kana karuwa da su. To mutum ne da Allah mar baiwa da fiqihu iyaka, Allah ya gafarta masa ya ji kansa. Menene lokacin? Kada tambayoyin su cinye lokacin. Za mu iya tsaya nan ko akwai tambaya ɗaya dai ka in za a amsa da cinye lokaci? Mu dakata mu ci gaba da karatu ko? To a dakata, ina ga ya isa haka insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu. A karatu da muka yi jiya, a ciki Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana siffofi na bayinsa wanda suke masu takawa guda biyar. Na farko, suna imani da gaibi. Na biyu, suna tsaye da sallah. Na uku, suna ciyarwa daga abin da Allah ya azurta su da shi na zakka da kuma sadaka na nafila da makamantansu. Sannan suna imani da abin da aka saukar na Ƙur'ani da sauran takardun da suka riga yi Ƙur'ani. Sannan na biyar, suna masu imani da ranar ƙarshe, ita ce ranar kiyama. Waɗannan su ne suna da yaƙini a kanta. Waɗannan su ne siffofin masu takawa guda biyar. Ni da ku Allah ya samu a cikinsu. So na biyu kuma za mu tashi yanzu akan siffofin kafirai. Su kuma Allah ya bayyana siffofin kafirai a wannan sura a ayoyi guda biyu ne kaɗai. Masu imani a ayoyi biyar, kafirai ayoyi biyu, munafukai kuma kusan har zuwa ƙarshen Bakara ba ga magana a kansu ba. Sai dai a ɗan yadda zango a ɗan taɓo wani abu sai a dawo kansu, a yadda zango a taɓo wani hukunci sai a koma kansu, amma daga nan zuwa har ƙarshen Bakara ana magana a kansu. Shi yasa malamai suka ce Allah ya fara da al-atyab, masu daɗi, su ne masu takawa. Sai ya zo da al-akhbath, sai ya zo da al-khabith, masu dauɗa, su ne kafurai. Sai ya zo da al-akhbath, masu dauɗa ƙololuwa, su ne munafukai. Da wannan malamai suka ce dauɗan munafuki ya fi dauɗan kafuri, saboda su suka fi muni. So gara kafirci da asalin munafurci, saboda shi mai munafurci da shi ake cutar da addini. A zahirinsa musulmi ne, amma a zuciyar ba musulunci, dan ya rusa musuluncin ne. To shi yasa aka fara mataki mataki, wato kenan kololuwar daraja su ne masu takawa, musulmai na ƙwarai, sai kafirai, sai kasansu kuma sai munafukai. Shi yasa Allah ya ce a cikin wuta ma su ne na ƙarshe. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga munafurci da kafirci. Allah ya sa mu a cikin bayi masu takawa. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Innal ladhina kafaru, lalle ne jama'ar da suka kafurta, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne gare su, a anzartahum, annabi ka musu wa'azi, am lam tunzirhum, ko ka ki musu wa'azi, la yu'minuna, ba za su imani da Allah ba. Ko ka musu wa'azi ko ka bar su, Allah subhanahu wataala ya ce annabi kafiran nan ba za su yi imani ba. Innal ladhina kafaru, lalle ne wanda suka zama kafurai. Inna shine taukidi, lalle, tabbas. Alladhina kafaru, wanda suka kafurta, kafirci da me? Bima yajibu al-i'tiqad bihi, da abun da ke zama wajibi a yi imani da shi suka ki imani da shi. A yi imani da Allah ne suka ki, a yi imani da mala'ikun Allah suka ki, a yi imani da takaddun Allah suka ki, a yi imani da ranar ƙarshe suka ki, a yi imani da dukkan manzannin Allah suka ki, a yi imani da cewa akwai ƙarshen duniya, akwai kaddara mai daɗi da mara daɗi, duk daga Allah ne, sai suka ki.
Abin da ke zama wajibi a yi imani da shi, su sai suka yi inkari, suka ce ba za su yi ba. Sai Allah ya ce sawa'un alaihim, duk ɗaya ne gare su, wato ba bambanci da yin da bari. A anzartahum, ka musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko baka musu gargaɗi ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Kalmar gargaɗi asali shine warning. Ka riƙa jan hankalin mutum cewa fa in kai kaza fa kaza mara daɗi zai faru gare ka, shi ake cewa gargaɗi. Ka'ida masu imani ana musu bushara ne, a ce wanda yake bin Allah yayi kaza yayi kaza na biyayya, akwai bushara zai je aljanna. Shi kuma gargaɗi, wanda yayi zunubi na kaza da kaza zai tafi me? Zai je wuta. To wannan shine gargaɗi. Bushara shine labari mai daɗi, kayi na kware sai a ce akwai busharan kaza. Gargaɗi kuma mutum yayi mai muni cewa idan yayi wasa zai je wuta. Shi yasa dukkan annabawan da Allah ya turo sana'ar su shine su yi wa'azi. In ka bi Allah aljanna, idan ka saba wa Allah mai wuta. Shi yasa Allah ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirina faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce ba mu aiki manzanni ba, annabawa gaba ɗaya, illa mubashshirina, sai dai suna bushara, suna ba da glad tidings ga duk wanda ya bi Allah cewa makomarsa aljanna. Aljanna akwai hurul ain, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza a cikin aljanna. Am lam tunzirhum, ko kuma mubashirina wa munzirina, sannan kuma suna gargaɗi duk wanda ya saba Allah akwai wuta, akwai jahannama, akwai wutar jahim, akwai wutan laza, akwai kaza kaza. Wannan shine aikin annabawa, su kira aljanna, su kira wuta. Wanda ya bi Allah ga bushara, wanda ya saba Allah ga me? Ga wuta. Wannan shine sana'ar annabawa. Da wannan malamai ke cewa idan mutum zai yi wa'azi sai ya koyi da yadda annabawa suke yi. Wata ran wa'azin aji akwai bushara a cikinsa, har a yi dariya, a yi murmushi, ana amin Allah ba mu. Wata ran kuma sai a buɗe wuta, sai mutum ya kamar in ya fita waje zai ga wutar jahannama. To wannan shine gogewa a wa'azi. In ka taɓa dariya kuma sai a taɓa kuka, a ɗan taɓa busharan aljanna, a taɓa labarin wuta. In ya zama wa'azinka kullum labarin aljanna ne, sai ka sa mutane su sa hob yayi yawa har su daina bautan Allah, kowa ya ga dan aljanna ne. In ya zama wa'azin kullum wuta ne, sai ya zama wanda ma yake itikafi kullum a masallaci zai ce kai wannan abin ba hope, ba fa tsammanin tsira, saboda kullum labarin wuta ake bashi. To shi yasa gogewan wa'azi shine a taba aljanna, a taba wuta, a taba siffofin masu imani, a taba wani mai kafirai. Ka duba da Qur'ani, ana gama masu imani sai aka tafi cikin kafirai da gaggawa. To wannan shine gogewa wajen wa'azi. Kowa da abin da yake buƙata a rayuwarsa. Wanda yake sabon Allah an fi taba zuciyarsa da gaya mar uƙubar Allah, ya fi sa yayi seti. Wanda kuma yake bin Allah, ba kiran wuta bai cika bashi tasiri a zuciyarsa kamar ka kira aljanna abin da aka masa tanadi ba. To shi yasa waɗannan kafirai ne ba a ce ba su labarin aljanna ba, sai aka ce a anzartahum, ko ka musu gargaɗi, ka gaya musu labarin wuta, am lam tunzirhum, ko baka ba su labarin jahannama ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Malamai suka ce me yasa Allah ya kore imanin waɗannan kafirai din? Aka ce kafirai kala biyu ne. Akwai kafiran da suke musulunta tun a zamanin Annabi, tsira da aminci sabbata gare sun musulunta, waɗanda suke mai mafiya yawan sahabbai da daman su a cikin kafirci suke, irin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, daga farko a kafirci ne, amma daga baya musulunta. Annabi yake yabo akan sai ya ce idza salaka Umaru fajjan salaka shaytanu fajjan akar. Idan Umar ya bi hanya, shaydan baya biyowa hanyar. Idan aka ce zai wuce ta nan hanyar Wuse 2 bakin Annur ko, to idan shaidan ya fito ta nan wurin sai ya canja hanya, ya ce akwai Umar akwai a hanyar, ba za mu haɗu da shi ba. Amma da ai kafircin yake to the extent that ya ce mu da kanmu muke yin mu da dibino muke yi, mu yi mutum mutumi, shi muke zuwa muna tsaya muna bauta a matsayin Allah. Ya ce idan rani yayi babu abinci sai mu zo mu cinye kayan mu. Amma daga baya ya shiga musulunci. Da wannan malamai suka ce ashe kenan ana samun kafuran da suke musulunta. A zamanin manzon Allah an samu sun shigo musulunci, har ma suka yi musuluncin da a yau ni da kai ba mu samu irin wannan musuluncin ba. Amma akwai kafiran da duk yadda kai da su ba za su musulunta ba. Waɗannan kuma malamai suka ce su ma akwai irinsu, waɗanda suke kan kafirci, kafircin ya kai matakin da har kalmar azabar Allah ta tabbata a kansu, suna kawar da kai daga Allah ya ce, suna kawar da kai daga Annabi ya ce, ba su ma so su ji wa'azi. Duk abin da su ce kai no, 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 I don't like it, I don't like it, ba zai ma saurara ba. To waɗannan za su kai matakin da kalmar Allah za ta tabbata a kansu, tun ana kuzo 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 abu yaki, har zuciyarsu gaba ɗaya ta koma 100% babu komai sai kafirci. To daga kalmar Allah ta tabbata a kai shikenan, su wannan ƙofar su an riga an toshe, a kansu ake magana.
Wanda Allah yake magana arama cikin Suratu Yunus aya ta 70 da 95 da 6 zuwa da 7: innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Allah ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika, lalle ne waɗanda kalmar mahalicinka ta tabbata a kansu, ta zama gaskiya a kansu, la yu'minuna, Allah ya ce ba za su yi imani ba. Shine kalmar Allah shine tun mutum yana da saura ya ƙi kafircin yake yi, ya ma saurari wa'azi ya ce ba zai yi ba, ya zaɓa wa kansa kafirci yake yi. Allah ya ce walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Ba ko da kowace aya za ta zo musu, a fassara musu Qur'ani daga farko har ƙarshe, a karanta musu hadisai, baya ga wannan Allah subhanahu wata'ala ya riƙa sa abubuwa suna faruwa na miracles a duniya, mu'jiza bayan mu'jiza, amma ba za su imani da Allah ba. Yanzu kai musulmi kana kallon jirgin sama, me zaka je? Sai ka ce Allahu akbar, ikon Allah, saboda Allah ya maganarsa a Qur'ani. Amma wanda bai da akwai Allah ba, in ya gani sai ya ce kai, this technological advancement is serious really, kai, these developed nations, kai, sun yi nisa fa, look at this. Yana mamaki, wai shi tura yake tunani. Amma kai ka san waye sai wannan ba Allah ba? Dan adam din da ya ba Allah ya bashi ilimin ba. To lokacin da kake ga wani abu kake ƙara imani da Allah, shi kuma lokacin yake ƙara kobawa cikin jeji. Shi yasa Allah ya ce ko da za su ga kowace aya ce ba za su imani da Allah ba. Ababen duk da suke faruwa a duniya ga musulmi imani suke ƙara masa, amma wanda bai da imani a lokacin sai ya ƙara kuma koma zuwa ga kafirci. Abin da ke tabbatar da haka, yanzu jirgi zai tashi, kowa yana yabawa, daga an ce ya zo zai sauka, zai kwaɓe tayu sun ƙi kwaɓuwa, sai ka ga an fara kuka, wayyo Allah, la ilaha illallah, Allah ka taimake mu, Allah ka yi kaza. Idan ya sauka lafiya sai a ce kai, pilot ɗin nan ya iya, kai, ya iya, ya goge. Ai har musulman haka ake yi. Lokacin da aka tsira sai a ce kai, ya iya, ai bai rude ba, ka duba fa yadda ake iska ɗin nan, amma haka ya nutsu, ka duba yadda ya sauka da jirgin nan, kai, pilot din ya iya. To lokacin da kuke jirgin ku riƙa cewa wayyo pilot mana, akwai wanda ke kiransa pilot ma ta kansa yake a lokacin. Wannan addu'o'in ne Allah yake saving. Amma sai mu manta da Allah lokacin da ya kuɓutar da mu, sai a manta da Allah. Wallahi duk waɗannan Allah ne. Awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqdiru ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Allah ya ce ba ku ganin tsuntsu ko jirgi a sama yana tafiya? Allah ya ce ba mai riƙe shi sai me? Sai Allah. Ai akwai gravitational force ko? Amma gabanin ya tashi za ka ga ai bai jawo shi nasara a kansa, saboda Allah ya ce ya tashi. Allah ne ya ce, Allah ya ce ni nake riƙe shi. In ba Allah ya riƙe shi ba zai riƙe shi. Gabanin bature ya jirgin baka ga Allah ya tsuntsu ba? Ka taba gaje magi ya sauko kasa ya ci abinci? Shi bai ma sauka. Shi a saman ma ran da ya sauko kasa rana ta ɓaci ne. Shi a saman ma yake rayuwarsa. Duk wannan bai sheka ayar Allah ba? Kuma ba a dura masa mai, ba ruwansa da wani gas ko wani kaza ko wani, ba ruwansa kawai shi. Abin da kake ci a sama zai ci, a nan kuma Allah yake bashi abincinsa. Duk bai zama aya ta Allah? Shi yasa Allah ke cewa idan kalmar azaba ta tabbata a kansu, kalmar Allah shine ba sa imani. Shi yasa kowane mutum tun ana kiransa zuwa ga addini, ana gyara gyara, bi Allah, bi dokokin Allah, to mutum ya dage ya ga a rayuwarsa yayi wannan ƙoƙari. Kada mutum yayi garaje to the extent da za a ja masa ayoyin Allah subhanahu wata'ala yana juya kunne baya sauraron su. Malamai suka ce da Allah ya ce a anzartahum am lam tunzirhum, ko ka musu wa'azi ko baka musu wa'azi ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. A wannan wurin Allah ya yi ne don ya musu adalci ko ya zalunce su? Adalci ne. Abin da suka zaɓa wa kansu shine Allah subhanahu wataala ya zaɓa musu. Amma zuciyar ɗan adam Allah ya yi ta don ta fahimci gaskiya ne. Shi yasa Qur'ani ya tabbatar mana da cewa kaucewan zukatansu nan da suka yi, Allah bai yi don ya zalunce su ba ne. Su suka zaɓa wa kansu wannan kaucewa ɗin, sai Allah ya tabbatar da su akai, ba zalunci ba ne. A ramma duba cikin Suratul Safi aya ta 5, falamma zaghu.
فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce falamma zaghu, da suka kauce wa hanya, suka juya baya daga dokar Allah, azagha Allahu qulubahum, sai Allah ya kautar da zukatansu. Ai kaga su suka zaba wa kansu. Falamma zaghu, da suka kauce, shine ana ce musu Allah ce, su ce no, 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 I can't believe it really, I can't accept it really. Haka zai gaya maka Allah ya ce, amma shi bai yarda da wannan ba.
An yi an yi saurara yaƙi, to sai Allah ya ce tun da ka ƙi, je ka karka saurara. Da wannan yasa akwai hatsari, ko musulmi ne bai jin wa'azi, idan yayi wasa sai kokwanto na imaninsa gaba ɗaya, sai kokwanto ya shiga imaninsa. Duk imaninka da Allah, ko da a gidanku ne aka fara limancin Juma'a a Najeriya, kuma a ƙofar gidanku aka fara masallacin farko, in dai baka jin wa'azi, baka jin Allah ya ce, ba a tunatar da kai Annabi ya ce, kullum ka kare ka karanta newspaper, ka yi browsing internet, me aka ce a duniya, ka kalli BBC World, CNN, ka juya daga can ka koma can, babu wata harkar wa'azi tare da kai, duk ƙarfin imanin ka, imanin sai ya yi fading, sai ya lalace, to the extent da zaka fara kokwantan, kai, Allah nan ma akwai shi? Sai dai ba dole ba ne iya gaya wani, amma sai yayi wannan kokwantan. Shi yasa Allah ya ce falamma zaghu, lokacin da zukatansu suka kauce, su da kansu suka kauce wa hanya, Allah ya ce mu ma sai muka kautar da zukatansu gaba ɗaya. Ashe kenan ka'ida, idan baka so shedan ya rabauta da kai, to ya zama baka rabuwa da jin wa'azi. Kana da dan ta'alim da kake zuwa, kana sauran karatun Qur'ani, kana ɗaukar lokaci, kana creating lokaci out of no time, kana jin wa'azi a cikin motarka, a gidanka akwai time da ake ji, kana karanta takardu. Wannan shi yake gyara imani. Amma ba zai taba yiwa kawai kana musulmi baka taba jin wa'azi a rayuwarka, kullum sai dai ka je kai sallah ka fita, wata ran sai ka daina sallah. Shine falamma zagu azagha Allahu qulubahum. Da suka kauce wa hanya, akai aka yi su ji saƙon Allah suka ki, sai Allah kuma yi me? Sai ya kautar da zukatansu. Babu abin da yake gyara zuciya da imani kamar jin saƙon Allah. Ka ji Qur'ani, ka ji hadisi, ka san ma'anarsu. Ai gaba ɗaya imanin kamar menene? Kamar tsirrai ne, in ana masa bayi da ruwa yana kyau, kaga yabanya ta yi kyau. Lokacin da ka bar yabanya babu ruwa, aka yi wata ɗaya, biyu, uku, za ka ga ta bushe. To haka zuciya take. Ai asalin bayinta shine wannan ayoyi da hadisai na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Haka innal ladina kafaru, lalle ne kafirai, a anzartahum, annabi ka musu wa'azi, am lam tundirhum, ko baka musu ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Dan falamma zagu azagha Allahu qulubahum, saboda sun riga sun kauce wa hanya, sun yi turning away from hanyar Allah, ba su jin saƙon Allah, an yi an yi su ji sun ki. Da haka sai Allah kuma ya kautar da zukatansu. Tunda zuciyar ta kauce, to maganan jin wa'azi ma ba zai iya yiwa ba. Wani yanzu ka zo ka zauna wajen wa'azi, mamaki yake, ka ikon Allah, yanzu kuna iya zama a wurin? Shi ba zai iya yi ba, amma zai iya zama a gindin TV yana kallon labaran duniya awa 11 har dare yayi, gari ya waye, dare yayi, gari ya waye, bai ma san an yi ba, yana cikin falo yana ji. Amma in dai qala Allahu ne, fala saddaqa wala salla walakin kadzaba wa tawalla. Allah ya kare mu. Na'am.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Khatama Allahu, Allah ya yi rufi, ala qulubihim, akan zukatansu, wa ala sam'ihim, da akan ganinsu, wa ala sam'ihim, da akan jinsu, wa ala absarihim, da kuma akan ganinsu, ghishawa, ya sa wani murfi akai. Walahum azabun azim, lalle suna da azaba wanda yake mai girma. Ni da ku Allah ya kare mu daga azaba mai girma. Khatamallahu, Allah ya sa al-khatam, bi ma'ana ya sa wani seal, ya rufe, ala qulubihim, akan zukatansu. Zuciyar ta waye gari gaskiya baya shiga, don an riga an yi sealing ɗinta. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa ala sam'ihim, da kan jinsu. Kunnuwansu an riga an yi sealing, kana ga kunnan abu buɗe amma gaskiya ba ta shiga. Duk yadda aka faɗi gaskiya ba zai fahimta ba. Wa ala absarihim, haka akan idansu, ga idan daro daro a buɗe, yana ga hanya, har tuka mota yana iya yi, amma baya fahimtan gaskiya. Ghishawa, akan idan an saka wani murfi ya rufe. Ba wai ana nufin ya makance ba, a'a, idonsa na gani amma baya ganin gaskiya. Allah ya ce walahum azabun azim, wannan suna da azaba wacce take mai girma. Allah ya kare mu da su. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce wannan aya ita ma ta sauka ne akan kafirai. Haka Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce tana ci gaba da bayanin kafirai ne. Khatamallahu ala qulubihim, Allah subhanahu wata'ala ya sa murfi akan zuciyar, ya zama gaba ɗaya zuciyar akan duniya tana da fasaha, amma al'amarin da ya shafi Allah ko lahira babu ruwanta da shi, saboda an riga an ɗora murfi a kai. Wa ala sam'ihim, haka akan jinsu. Kunnan yana jin magana, yana jin taɗi da ake, amma kunnan baya fahimtar gaskiya. Duk yadda aka gaya mar saƙon Allah subhanahu wata'ala ba zai je fahimta ba. Duk yadda kake cewa Allah ya ce, ba zai fahimta ba. Saboda me? Saboda ba jin magana ba, ji daban, aiki da gaskiya daban. Akwai mutanen da ɗabi'a su ba son su ji gaskiya a rayuwarsu. Za ka yi taɗi da su, za ka yi zamantakewa da su, amma saƙon gaskiya ba za su ji shi ba.
Wa ala absarihim, haka akan ganin su, Allah subhanahu wata'ala ya rufe ganin su. Ganin su gaba ɗaya ba sa gani, suna kallon hanya, suna tuka mota, suna komai, amma in dai gaskiya ka nuna ba za su kalle ta ba. Malamai suka ce to kaga dukkan ƙofar da sako ke isa ga mutum ya gamsar da shi an rufe. Saboda shi sako daman da kake gamsuwa da shi na wa'azi ko na ilimi, ka yadda ko rashin yadda, na farko shine akwai ji. Dole kunnanka sai ya saurara, sai ka yi me? Sai ka yi aiki da shi. Fabashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sai ka ji. To yanzu su ba sa jin gaskiya. Na biyu, wa ala absarihim, sai gani. Ana wa'astuwa, ana fa'idantuwa da gani matuƙa da gaske, to su idan su baya ganin gaskiya. Allah ya ɗora. A nan ma malamai suka ce, shin haka kawai Allah ya musu da gangan ko su suka jawo wa kansu? Malamai suka ce wannan ma kafirai su suka jawo kansu, don in ba haka ba, ai gashi yanzu Allah bai rufe zuciyarka ba. Kana sallah, kana zakka, kana azumi, ka amince da Allah ɗaya ne, kuma abin da ya kawo ka nan kana fatan ka ƙara sanin Allah dan ka bauta masa ne. Haka kana ji, kunnen kana buɗe, kai da kanka ka kawo kanka wajen wa'azi don a gaya ma kuskuren ka ka gyara, kaga kuma abin da kake daidai menene, ka gode Allah, ka roƙi ka tabbata akai. Duk wanda ya zo wajen wa'azi ana tsammanin ya zo ne don ya ƙara kusantuwa zuwa ga Allah, yana fatan ya ji wa'azi don ya shiga aljanna ya nisanci wuta. To amma su yaya aka yi aka musu haka? Su suka jawo wa kansu ko haka Allah ya musu? Malamai suka ce su suka jawo wa kansu. Don abin da kuma yake ƙara jawo wa mutum wannan a rayuwa, na farko muka ce bayan ɗauke kai daga jin wa'azi da sauraron saƙon Allah subhanahu wata'ala, shine na biyu warware alkawari. Duk mutumin da ke warware alkawari tsakaninsa da mutane bai taɓa damunsa, to mai sauƙi ne ya warware alkawari tsakani da Allah subhanahu wata'ala. Ni da kai yanzu dukka a nan mun yi wa Allah alkawari tun ba mu zo duniya ba, za mu zo mu bauta masa shi kaɗai, za mu zo mu masa bauta babu shirka, za mu bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan mun yi wa Allah alkawari kamar yadda Qur'ani suratul Araf ya ta bayyana mana. Wannan duka alkawari ne. Amma su waɗannan mutane din sun yi alkawarin. Idan ɗan adam ya wayi gari a duniya yana warware alkawari, idan yi alkawari ba zai cika ba, an shaide shi, shi ban yi alkawari baya cikawa. To wannan shine matakin farko na cewa zai warware alkawarinsa da Allah subhanahu wataala. Saboda su munafukan sun warware alkawari da Allah ne, dalilin warwarewa sai Allah ya rufe zukatansu, ya rufe kunnuwansu, ya rufe idansu, ba sa jin gaskiya kuma ba sa ganin gaskiya. Shine Allah ya bayyana mana arama cikin suratul Ma'ida: fabima naqdihim.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية.
Allah ya ce fabima naqdihim mithaqahum, dalilin warware alkawarinsu, mafi girman alkawari tsakani da Allah, sun yi alkawari da Allah sun warware. Allah ya ce la'annahum, sai muka tsine musu kafirai, waja'alna, muka sanya qulubahum, zukatansu, qasiya, suka zama busassu, suka yi tauri zukatan, gaskiya bai shiga ciki. Ashe bushewan zuciya alama ne na rashin imani. Shi yasa Allah ya ce zuciyar ta bushe. Amma idan zuciya kuma aka ce ɗanya ce fa, me ke nuna maka? Shine akwai alaman imani a cikinta. Shi yasa wani sahabi ya zo wajen Annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahihul Jami, yake cewa manzon Allah, ni zuciyata ta bushe manzon Allah, ni kuma abun ya dame ni, ina jin tana kekashewa, ina so zuciyata manzon Allah ta yi laushi. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ce, kana son ta yi laushi? Yace eh. Yace to ka nemi maraya, ka taimake shi, ka ɗauki nauyinsa, ka riƙa kyautata masa, zai sa zuciyarka ta yi taushi. In ba ka da abin da za ka yi maraya, ka riƙa shafa kan maraya, kana gogan kansa, kana ɗora hannu kana shafawa, yana sa zuciyarka ta yi taushi, imani ya shiga cikinta. Wato taɓa jikin maraya, kana shafa kan yaro maraya, shekara 1 ne, 2 ne, 3 ne, Allah ya ɗauki rayuwar babansa, kawai ka riƙa shafa kansa, Annabi ya ce yana sa imani ya shiga zuciya ta yi taushi. Mu kuma muna cikin mujtama a yanzu da babu wanda ma wasu ke walakanta irin maraya. Ana ga bayi da galihu a duniya, bayi da gata, sace shi ma ake yanzu. Marayu nawa ake sacewa? Sai ga an je an ɗauke shi an sace, an je an yanke gaban jikinsa, an kai ana sihiri. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya ce ka taimaki maraya. Taimakon maraya, ɗaukan nauyin maraya, yi wa marayu hidima yana tausasa zukata. Mantawa da marayu da walakanta su yana sa zuciya ta kekashe. Don haka Allah yake cewa khatamallahu ala qulubihim, Allah yayi rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, da kan da jinsu, wa ala absarihim, da ganinsu, ghishawa, ya dora wani murfi a kayi. Walahum, suna da azabun azim, azaba mai girma, shine ta wutar jahannama. Kafurai wuta Allah subhanahu wata'ala yake kai su, imma wutar jahannama, imma wata wuta mai kama da wutar jahannama, don wutan ma kala kala, aji aji ne, kuma kafircin ma mataki mataki ne.
To ala ayi halin, abin da Allah ya kira ce suna da azaba mai girma. Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce azaba mai girma shine azaba ta wuta. Don haka kafiri kar ka ce na gan shi yana gani. Ai ganin ba ana nufin ganin ido ba ne, ganin menene? Ganin zuciya. Gani ne na me? Na imani. Ji kuma ji ne na imani, su ake magana. Abin da ke kara fahimtar da kai wannan aya shine ka duba yar uwarta a cikin Suratul Anfal, a ramma, inna sharrad dawab.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم.
Walau asma.
ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Allah ya ce inna sharrar dawab, mafi sharrin dabba, mafi sharrin halitta a bayan ƙasa, Allah ya ce as-summul bukum. Su ne menene summun? Kurame. Albukum su ne me? Na'am, wanda ba sa magana. Suwa kenan? La ya'qiluna, wanda ba su da hankali. A nan wurin Allah yana nufin kafirai ne, saboda sun ƙi jin wa'azi, sun karya alkawarinsu da Allah. Sai Allah ya ce a duk halittunsa su ne mafi mai zama sharri a wajen rashin fahimtar gaskiya. Sai ce walau alima Allahu fihim khairan, inda Allah san akwai wani alkhairi tare da su, cewa inda ba a ainihin rufe zukatan ba za su fahimta, la asma'ahum, da Allah ya jiyar da su gaskiya. Allah ya ce walau asma'ahum latawallaw hum mu'riduna. Ko da za a jiyar da su gaskiya, a buɗe zuciyar, tunda dai sun ki jin wa'azi, sannan kuma sun warware alƙawarin Allah, Allah ya ce za su juya da baya, wa'azin ba zai musu amfani ba. Shi yasa idan kafirci ya daɗe yana da wahalar rabuwa da shi. Shirya ta Allah ne, yana iya shiryar da kowa yadda ya so, amma mafiya yawa wanda ya daɗe yana kafirci kuma baya so ya ji gaskiya yana da wahala ya fahimta. Shi yasa duk wanda ba musulmi ba da yake so ya ji wa'azi, ko kuma ya ga musulmi, "Can you tell me something about your religion?" Shi da kansa yake tambayan ka. Waɗannan sun fi sauƙin samun shirya. Shi da kansa yana so ya je, amma hatsarin shi ne mutum ya zama bai musulunta ba kuma ba zai yadda ya ji wa'azi ba. To a nan hatsarin yake. Shi yasa duk kabilar da suke da ɗabi'ar kafirci amma ba su jin wa'azi sun fi wahalar musulunta. Amma duk wanda suke da mu'amala da musulmai suke sakewa har a yi mu'amala da juna, sukan buɗe kunne su saurara. In suka saurara kuma akwai tsammanin gaba insha Allah ta'ala za su gyara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da wanda bai gane ba. Waɗanda suke kafirci Allah ya fahimtar da su kyan addinin musulunci. Burin mu shine Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Mu yi aiki da wannan dama, waɗanda muke aiki da su a offices, waɗanda suke direbobinmu, waɗanda suke masinjojinmu, waɗanda suke shara a gidajenmu, suke gadi, mu kira su zuwa ga addinin musulunci. Akwai abun kunya kana zaune da wanda ba musulmi ba, da kansa yanzu har wurin kai na cewa mun so mu ba ku sabon rayi, mun so ne mu ba ku sabon rayi, baka taɓa kiransa zuwa ga Allah da baya. Akwai abun asara. Kai ya dace ka bashi sabon rai na addinin musulunci. Mu riƙa musu da'awa zuwa ga addini. In baka da time ko baka da ilimi, ka riƙa neman pamphlet da suka shafi da'awa akan addini, mu riƙa bayarwa, mu riƙa kira zuwa ga addini. Annabi ya ce la ayyi hadiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Mutum ɗaya ya fahimci addini ya musulunta dalilinka ya fi duk duniyan nan a ce an cika ta da jajayen raƙuma mallakanka ne. Alherin da ke wurin Allah idan ka samu, mutum nawa ka musuluntar? Ba sai da ilimi da yawa ake musuluntarwa ba. In ka fahimci addini ɗan kaɗan, da wannan za ka fara kiran direban ka zuwa ga musulunci, masinjan ka kira shi zuwa ga addini. Da haka zai taimaka mana insha Allah ta'ala mu tsira. Wasu kafiran da muke kusa da su ba wai sun ki jin wa'azin ba ne, laifinmu ne ba ma musu wa'azin. Ai akwai bambancin kin ji da kuma ba a yi ba. Yanzu da kake tambayi kanka, colleagues ɗinka a office gaba ɗaya, da Allah mutum nawa ka taɓa kira zuwa ga addini? Tun da kake, sau nawa ka taɓa sayan pamphlet na wa'azi kace bari ba su su karanta? Sau nawa ka taɓa yin wannan? A kenan ba wai sun ƙi ji ba ne, akwai failure namu na ba mu kira su zuwa ga addini ba. Me iya yiwa ne ka ce baka da ilimi? Duk ƙarancin karatun ka a yanzu in kai musulmi ne, ya fi karatun Abu Zarri a ran da ya shiga musulunci radiyallahu anhu. Ran da ya shiga musulunci ya zo wajen manzon Allah kawai tambayi annabi, ya ji an ce annabi mahaukaci ne, wani wuri a ce boka ne, wani wuri a ce matsafi ne. Ya ce da hankali na ba zan aibata shi ba, bari in je in tambaye shi wani sako ya zo da shi. Ya zo ya zauna gaban annabi ya ce kai magana in ji. A gari kaza an ce kai mahaukaci ne, ni ina maganin hauka. In kai magana zan fahimci wani irin nau'in category na hauka kake da shi. A wani wuri an ce kai matsafi ne, ina gane matsafa, an kai magana zan gane. Kaga in ni ne kai ko kai sai ka kai duka. Amma annabi bai ba, sai fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu, khutbatul haja. Abu Zar yana je ce ne ce to ai wannan bai kama da hauka ba maganan kana, ai ilimi ne. Yace dan kara mun kadan. Annabi ya ci gaba da yana karanta ayoyin Qur'ani.
Abu Zarri a wurin ya musulunta. Fa aslama makanahu, a wurin ya karɓi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne. Yana musulunta ya tashi ya tafi garin su Banu Gifar da Banu Aslam. Yana ma musuluntan bai bar garin Makka bai je gindin Ka'aba ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne. A lokacin ana ɓoye musulunci, a ɓoye ake. Yana faɗan wannan, kafirai suka kewaye suna dukan sai su ma a wurin da ƙyare sha. Ya zo ga annabi, annabi ya ce waye sa ka? Ai a ɓoye ake abin fa, ba mu isa mu bayyana ba mu ma. Abu Zar ya ce ai tunda na sani zan kira mutane zuwa gare shi ne, ba zan ɓoye ba. Annabi ya tafi ya je kabilar su, kabilar su Banu Gifar, mutane ne dubbai a lokacin, da makwabtansu Banu Aslam gaba ɗaya. Ya je musu da'awa, gaba ɗaya su suka musulunta. Suka ce karanta da mu. Ya ce nima abin da na sani kenan, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, bayan nan ba san komai ba. Menene abun yi? Suka ce, ya ce in kuna neman ilimi mu tashi mu tafi wajen manzon Allah ya karantar da mu. Suka taso gaba ɗaya manyan kabilun, sai mata da yara aka bari a gida, suka taho garin Makka. Annabi ya ga Abu Zar da jama'a gaba ɗaya. Abu Zar, me ya faru? Ya ce annabi, na je na musu wa'azi ne, duk sun musulunta. Annabi ya ce gifarun gafarallahu laha wa aslam salamaha Allah. Ya ce Banu Gifar, Allah ya gafarta muku, Banu Aslam, muna roƙon Allah ya kuɓutar da ku daga dukkan sharri. Kalmar da ya sani kenan, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma bai zauna ba. Kuma dalilin albarka da kyan zuciya duk kabilu biyu sun musulunta. Me yasa zaka ce baka da ilimi? Dan kaɗan da ka sani a wajen wanda zaka yi da'awa gare shi, ai kai mai ilimi ne. Shi bai ma san wannan ba. Wani ba a taɓa gaya mar Allah ɗaya ba ne bare karɓa. Mun taɓa zuwa da'awa wasu shekarun baya wani ƙauye a cikin lungun North Eastern Zone. Garin da muka je, rabonsu da wa'azi tun zamanin Sardauna. Sarkin garin ya ce tun da Sardauna ya bar garin nan ba a ƙara zuwa aka yi wa'azi ba sai zuwan ku a yau. It was 2001 muka je. Duba lokacin Sardauna, 1960s. Ya ce tun da Sardauna ya bar garin nan, banda zuwan ku a yau ba taɓa zuwa aka mana wa'azi ba. Amma yan uwanmu yan siyasa akwai fastan kowa a garin, kowa ya kai tasa, manyan mutane. Amma Sardauna ya kai jam'iyyar siyasa ba a karɓa bai ba su musulunci. Ya ce shi ya musuluntar da mu a nan wurin. Ya shiga gida ya ɗauko Ƙur'ani, ya ɗauko tasbaha, ya ce gashi nan Sardauna da kansa ya zo ya bani a nan wurin. Bai bar garin bai gina musu makaranta Raudatu Sardauna, ni na ganta a ƙauyen. Ya ce shi ya gina ta, ta yaye, daga baya muka sa aka je aka gyara ta. Amma Sardauna ya gina makarantar, kuma kamfen ɗin siyasa ya je, amma ya shigar da musulunci gaba ɗaya. Ce a hannunsa muka musulunta da iyayena da kowa da kowa, shi ba mu musulunci. Allah ya yawaita mana irinsu. Na'am.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Allah ya ce wa minan nasu, daga cikin mutane, mai ya ƙulu, akwai mai cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, mun yi imani da ranar ƙarshe, amma Allah ya ce wa ma hum bi mu'minina, su ba mu'minai ba ne. Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhuma da ɗalibin su Qatada bin Di'ama bin Qatada alaihi rahmatullah suka ce wannan ayar ta sauka ne akan munafukai. Mafiya yawa a Qur'anin kaji an ce wa minan nasi, daga cikin mutane, to magana ake akan munafukai. Ya ce ta sauka ne akan manyan munafukai su irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul, su ne manya-manyan munafukai, shine ra'asul munafiqin gaba ɗaya, shine shugaban munafukai na duniya gaba ɗaya, saboda gogagge ne wurin munafurci, daraja ta farko ke da shi a munafurci shi. Da irin su Jadd ibn al-Qais, shi ma munafuki ne. Duk abin da za a yi na musulunci sai sun ba da uzuri, ko menene. In manzo Allah ya ce a fitar da awa su kawo uzuri, in ya ce ai kaza su kawo uzuri. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce a kansu Allah ya saukar da wannan aya, wa minan nasi, daga cikin mutane. Min ɗin nan littabi'iyya ne, shine daga cikin, ba dukkan mutanen duniya ba ne, a kowane al'umma akan samu wani ɓangare nasu ne su zama munafukai. A cikinsu akwai mai ya ƙulu, mai cewa amanna billahi, da bakinsu ya ce na yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, ya ce kuma na yi imani da ranar ƙarshe, amma sai Allah ya ce wa ma hum bi mu'minina, su ba mu'minai ba ne. Kaga sun faɗa, me dalili? Saboda imani da baki bai shiga zuciya ba, bayi da amfani. Shi yasa bakin su aka ce ya faɗa, ba a ce sun yi itikadi ba. To tunda da baki suka faɗa, to a ka'ida faɗan imani da baki kwata-kwata baya amfanarwa da komai. Shi yasa arama duba farkon suratul munafiquna, aya ta farko.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا جاءك
Jazakumullahu khaira. Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo gare ka manzon Allah, qalu, za su ce nashhadu, muna shaidawa, innaka, lalle kai annabi, la wallahi, rasulullah, manzon Allah ne. Ka duba taukidi, ƙarfafa magana, duk wannan emphasis ne. Muna shaidawa wallahi lalle kai manzon Allah ne. Allah ya ce me? Wallahu ya alamu innaka la rasulu. Allah yana sanin kai annabi lalle manzon sa ne wallahi. Wallahu yashhadu, Allah yana shaidawa, innal munafiqina, lalle munafikai, la wallahi, kadhibuna, makaryata ne. Ashe kenan ba ko da yaushe faɗan abu da baki yake da amfani ba. A ɓangaren imani dole sai ya shiga zuciya. Shi yasa wajibi ne yan uwana musulmai, kar ka tsaya zargin wani, kowa a cikin mu ya riƙa duba aikinsa. Saboda shi yasa sahabbai sun fi kowa tsoron munafurci, tare da sun fi kowa kuma imani din. Shi yasa annabi idan aka mara munafurci aka cutar da shi, sai ya kira Hudhaifa ibn al-Yaman, shine sahibu sirri rasulillah. Dukkan sirrin manzon Allah, dukkan wani confidential information shi manzon Allah yake gayawa. Ya ce Hudhaifa, da wane da wane da wane munafukai ne, kar ka yadda da su. Shi yasa Umar ibn al-Khattab hankalin sai tashi wata ran ya samu Hudhaifa, ya ce don Allah Hudhaifa, don Allah, annabi ya taba kira na a cikin munafukai? Hudhaifa ya ce wallahi bai taba kiranka ba a ciki. Ya ce amma bayan kai ba zan ƙara ba wa kowa labari ba, don sirri yake gaya mini. Ka duba imanin irin Sayyidina Umar, amma wa ma'a zalika tambaya yake an taba kiransa a ciki. Shi yasa malamai suke cewa, asar yake cewa ma khafahu illa mu'min wa ma aminahu illa almunafiq din. Wannan zargin kai din, babu wanda yake jin tsoron imani yana fargaba karfan zan munafiki sai mai imani. Amma duk wanda kaga ya aminta ya ce kai ai mu kan imanin ba matsala, ya zama munafiki. In kaga mutum bai zargin kansa, to munafurcin ya tabbata. Amma duk mai imani mai kyau bai taba gamsar da kansa shi na ƙwarai ba ne. Kullun yana tsorace, kai karfa ne Allah ya fushi da ni, karfa aiki na ya ɓace, karfa ne ya kaza. Amma ran da kace kai imaninka komai intact, to matsala ta auku. Matsala ta auku tabbas. Ran da mutum ya tabbatar da shi bai da matsalan imani, to an samu matsala din. Dan imanin idan akwai shi, to kuma ba a rabuwa da zargin kai. Za ka zauna ne a kullum kana zargin kanka, to shine cewa imaninka yana ci gaba. Amma ran da kai da ka ce to yau kan ba mu da matsalan imani, to daga ranar matsalar ta fara. Tunda sahabbai ba su amince da cewa ba su da matsalar ba. Shi asalin imani a nan Allah ya kora imanin saboda menene? Saboda imani a baki ne bai shiga zuciya ba. Dukkan abin da ya tsaya a baki bai shiga zuciya ba, akwai matsala tare da shi. Shi yasa mu duba menene imani. Ma'anan imani shine itikadun bil qalbi, shine ya zama me ka yi itikadi, ka kulla a zuciya. Abin da yake na farko shine zuciya. Na biyu shine wa qaulun bil lisan, harshen kai fito ya furta. Na uku wa amalin bil jawarih, sai kuma kai aiki da shi daga banka. To wannan shine imani. Zuciya ta yi itikadi da shi, harshe ya furta, gabbai su riƙa aiki da shi. In ka ce ka yi imani a zuciya, bakin kai faɗa, to aikin kai nuna haka. To yan adam suna kallon me ka faɗa da aikinka ne, shi kuma Allah shi yake hukunci akan zuciyarka. Amma mutane kuma su ji me ka faɗa kuma me kake aikatawa. Ba zai mutum yana da imanin kuma ya zama kullum cikin sabon Allah ba. Yan uwan, babu abin da ke cutar da al'umma ya kawo matsala da rarrabuwa irin munafurci. Mu yi iya ƙoƙari da babu munafurci a cikin ayyukanmu. Munafurci kala biyu ne. Munafurcin da aka ɓoye kafurci a zuciya aka bayyana musulunci a baki shine mafi muni, wanda Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Su ne ƙasa ƙasan wuta, a ƙasan wuta gaba ɗaya Allah ya ce. Munafurci kuma wanda yake ƙarami shine wanda manzo Allah ya ce ayatul munafiq salas, ayoyin mutum munafiki guda uku ne. Idza haddasa kadhaba, duk inda ya magana zai zuki ta mallakarya ne. Wa idza atumina khana, in aka bashi amanar magana ko amanar dukiya zai yi sama da faɗi da ita. Wa idza wa'ada akhlafa, idan yi alkawari kuma zai karya. Duk ran da ya alkawari zai karya. Duk wanda yake da wannan siffa uku kuma ya hada ƙaramin munafurci: magana ƙarya, amana mutum ya ci, kuma yi alkawari ya karya. A wata riwaya ya ce wa idza khasama fajara, idan kuma za a yi magana da shi dan ƙaramin musu, to zai fara zage-zage da baƙaƙen maganganu. To wannan kuma ƙari ne akan waɗannan. Annabi ya ce duk wanda ke da guda ɗaya a cikinsu yana da wani ɓangaren munafurci har sai ran da ya rabu da shi. Idan baka son samun munafurci ko da ƙaramin ne, duk magana da za ka yi ka faɗi gaskiya. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, ko mai taka jama'a ka biya. Ko ina za a yi magana faɗi gaskiya, ya zama ka tsira da gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqina.
Na biyu kuma, in an baka amana, ko na magana ko na dukiya, baka sama da faɗi da ita. Duk abin da aka ce ga amana ne an bani a matsayina na liman, ko matsayina na ladan, ko matsayina na shugaba kaza, ko matsayina na darekta, ko kujera kaza, duk abin da ke ƙarƙashin ka na amana, ka tabbatar ba a taba kwabo ɗaya na cin amana. In mutum ya taba wannan amanar dukiya, to ya zama ɓangaren munafurci akwai tare da shi. Na uku, idan kai alkawari babu karya. Duk abin da ka saka lokaci, to a kiyaye. Don haka Musulunci bai da wani African time ba. In mun yi alkawari, wa aufu bil ahad, innal ahda kana mas'ula. Duk alkawarin da muka yi na lokaci, mu cika shi. In muka yi alkawarin za mu baka kaza, mu baka. Mun muku alkawari lokacin kaza da kaza na campaign za mu yi kaza, mu yi ƙoƙarin mu cika shi. Ya zama dukkan abin da mutum yake, musulmi alkawari, ko a wace matsayi yake, ko liman ne, in yi alkawari ya ƙoƙarin cikawa. Mun yi alkawarin kaza, eh, to za mu cika. Wani lokaci a matsayin kan dan adam kana iya gagara saboda rashin sanin me zai je ya zo shi, amma wannan yana faruwa once in a while. Wannan ba zai cire ka a matsayin muminai ba. Wani lokaci kana son cika alkawarin ya gagara, zaka je waje mota ta lalace, ko kuma kana ga zaka yin abu, sanda ka zo sai ka ga matsalar tafi ƙarfin abin da zaka iya. Wannan ya zama yana faruwa daga lokaci zuwa lokaci, babu laifi. Amma kada a shaide ka shi fa daman yi alkawari ƙarya ne, baya cikawa. Wannan duka ɓangaren munafurci ne. Yan uwana, ni da ku, Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga munafurci da kuma aikin munafurci. Babban munafurci kuma shine mutum ya ɓoye kafirci ya bayyana musulunci, shine ya shiga musulunci amma ba don Allah ba. Wannan kuma yanzu yana da karanci matuƙa da gaske, amma duk da haka mu yi kafa kafa da rayuwa. Wani lokaci shaidan zai iya yaudaran ka tun kana musuluncin don Allah, sai mutum ya riƙa ce, "Ni fa ina musuluncin," kar ma ka ce ka bar musuluncin ne yanzu a ishe ka. Ran da mutum yayi wannan kuma shikenan, musuluncin bai da amfani gare shi. Ya dace mu yi musulunci don Allah ne, ba don kada mu ishi wasu mutane ba. Za mu tsaya akan wannan aya ta 8. Wa minan nasu, daga cikin mutane, mai yaqulu, akwai mai cewa, amanna billahi, mun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, mun amince akwai ranar tashin kiyama, shine ranar da duniya za ta tashi. Amma Allah ya ce wa ma hum bi mu'minina, su ba masu imani ba ne. Me yasa? Saboda sun faɗi imanin da baki, babu a zuciya. Shi kuma imani zuciya yake buƙata gabannin baki ya faɗa, sannan aiki da kuma gabbai su nuna. Malam mai risala ta Malikiya, Allah ya gafarta masa, yana cewa wala yakmalu qawlul iman illa bil amal, wala qawlun wala amal illa bin niyya, wala qawl wala amal wala niyya illa bi muwafaqati sunnah. So da haka dole idan mun yi imanin kuma sai aikin mu ya nuna mu masu imani ne. Duk abin da Allah ya umarce mu mu yi, mu yi. Abin da ya ce mu bari, mu bari. Za mu tsaya akan ayar da ke magana akan munafukai. Idan Allah kai mu darasi na 8 gobe, za mu tashi akan yukhadi'una Allah, cewa munafukai suna yaudaran Allah ma. Kaga wanda ya yaudara Allah, ai babu wanda ba zai yaudara ba. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan sa. Abin da muka kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiq. Amin.